ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 18 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 26 ko ga watan 9, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Al-Minzar fi bayani kathirin min al-akhta'i shai'a, wanda yake yana mana bayani akan da yawa daga cikin kurakurai waɗanda suka yadu. Muna magana kurakuran da suka shafi ciniki. Namba ta 9 shine bai'ul muslimi ala bai'i akhihi. Kuma wannan kurakuran yau dai sun zama kusan ruwan dare. Yau masu sai da kaya, agents, ko waɗanda suke saidawa, ko ma mutumin da yake saidawa da kanshi, bai hana yana ciniki da mutane uku ba ma a lokaci ɗaya. Kawai mai rabo shine wanda ya fi bashi kuɗi da yawa. To duk wannan ƙarin da aka yi akan na farko, kuka yi ciniki da mutum ya saya 10, ka je ka saida ma wani 20 ko 15 ko 25, ana ciniki kana ciniki da wani, wannan abin da aka samu haram ne. Dole in ana ciniki sai an yi da mutum ɗaya, an kai inda ba zai ƙara ba, aka ce to ka fita kenan, ya ce ya fita, sai a fara kuma da wani. Amma ana yi da wannan, ana tambaya, ana ƙara yi da wannan, ana ƙara yi da wannan, wannan ba daidai ba ne. Shi wanda ya shigo ana yi da wani ya yi laifi, shi ma wanda ya jawo wani ana yi da wani ya shigo da wani, duk kowa ya saba ma Allah. Ba a yin haka, ba a yi, an hana. Dole sai an gama da ɗaya sai a yi da ɗaya. Kuma kwanaki wani cewa ya fa suna banki ma, an ma gama cinikin, an je za a cire kuɗi a biya, wai sannan kuma wani sai koma daga waje yana tuntuɓar wani da waya cewa ga su nan fa, yanzu fa, yanzu fa za a biya fa. Saboda haka shi in za a samu ƙari a ƙara, a fasa na wannan. Wannan ba musulunci ba ne, shari'a ta hana haka. Ya fito ko? Yani an ya ƙula liman ba'a sil'atan bi 10 riyalin mathalan, shine misali wanda ya sai abu da 10 ya ce ana ashtariha minka bi 12, wani ya ce zai saya 12 shi. Wannan ya ce ya saya 10, sai wani ya ce shi zai saya 12 kuma a saida mai. Au man ishtara min ba'i'in sil'atan bi thamaniyatin, ay fa yaqulu akhar ana abi'uka mithlaha bi sittatin. Ko wani ya saida ma wani abu, misali yanzu wani ya zo ya saida ma wani miliyan 10, an gama ciniki, kai kuma ka zo ka ce ni zan samo ma irin wannan a ƙasa da waɗannan kuɗin, miliyan 6 ko miliyan 8, ka ɓata cinikin. Kuma yau ba dai kwanaki fa wani ɗan uwa da ya gaya man wani abu, har yanzu abin nan ban manta ba, ya ce wanda ya taimaka ma sai da ya taimaki wata, ya taimake ta ita kanta, ya taimaki ɗanta, amma ita da aka tashi ciniki fa ake, ba ta da komi ciki, amma aka yi cinikin wani abu nashi, sai da aka sayar aka zo aka ce a bada account number a sa kuɗi, ita waccan ta koma ta ɓata cinikin, wai saboda ita ba a tuntuɓe ta ba, kina tuntuɓe ta a bata wani abu ciki, kuma cinikin nan ya ɓaci ta dalilin wannan. An saya an gama, an ce a bada account number a sa kuɗi, kuma ita wannan ɗin fa in ma wani abu ne an mata na rayuwa kafin ma a yi maganar cinikin, an taimake ta, an taimaki ɗanta, amma wai saboda ba tuntuɓe ta ba ta ɓata cinikin nan. To saboda haka laifi ne. Mutane na ganin abubuwa ana gaya musu suna ganin kaman wasa, wallahi sai mutum ya je lahira ya sha mamaki, saboda ba san lahiran nan ba, ganin ta ake kaman wasa. A gaya mutum kaza ba kyau, ya ce ba komi, shi ya zai ɗauki ba komin. A ce min mutum yanzu nan yau aka gaya man wasu an ce hakki na ba ni hakki na, ana bin mutum bashi, yana da hali ya biya, aka ce ko dai a baka sai an je lahira, ya ce to ya ma fi masa shi, ya fi a bashi sai an je lahiran, ai shi ya ci dubu sai ceto, a bari in an je lahiran ya biya. To kaga wannan bai san Allah ba, bai san inda za a ba, bai san lahira ba, bai san waye Allah ba. Wai a bashi da a bashi haka ma ya fi mai, a bari in an je lahiran, wai ya ci dubu sai ceto. Shi hakan ma ya yi mai, an ce a bakka ne da Allah sai an je lahira za ka biya, ya ce ya ma fi son haka, shi ba zai biya ba, ya ma fi son haka, a bari sai an je lahiran, wai ya ci dubu sai ceto. Kaga wannan bai san Allah ba. Ina jawo hankalinmu mu karanta littattafai wanda za su yi mana bayani, mu san girman Allah, mu san wane ne Allah. Dan in mun san haka, Bai yiwuwa. Ku duba fatan magabata, mutum da kayan shi, za mu gani nan gaba, shi ke da gaskiya, a ce ya kira sunan Allah ma ya rantse, bai iyawa. Ce wallahi ba zai kira sunan Allah ya rantse ba. In ya kuskure fa, ya rantse da sunan Allah ya kira. Hakkinsa ne, yana gani gara ya haƙura hakkin ya tafi da ya rantse. Amma wai yau mutum wai zai zo ya ce wai shi ya gwammace a je lahiran ma. Ku dubi wanda ya fi daraja daga cikin halittu, yana cikin ulul azmi, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma da ya je gaban Allah, Allah ya dan filin kiyama ba ne, kuma Allah ya ba shi ikon ya daure maganan da ya narke da Allah ya tambaye. Aka tsaye da shi aka ce, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Ya Isa dan Maryam, kai ne ka ce ma mutane su riƙe ni da ni da mamana, kai kenan da kai da mamanka abun bauta banda Allah, su ɗauke ka? Ya ce subhanaka. Aka ce wannan abun da ya yi, subhanakan nan da ya ambaci Allah, inda ba dan Allah ya so ba da ya narke saboda tambayan nan da aka tsare shi aka tambaye. Aka ce ba wanda aka yi hisabi mai tsanani a cikin halitta kamar shi, da Allah ya tsare shi gaba da gaba. Ya ce ya Isa, a anta qulta, kai tsaye fa aka tambaye. Ce ba dan annabi ba ne, da ba dan Allah ya so shi ba a wurin da ya narke. Ku diba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da Allah ya yi mai na alaman fada, sai da aka yi a kewaye, aka ce in ba haka aka yi ba narkewa zai. Da aka zo aka ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika. Ana so a yi annabi gargaɗi ne, amma sai da aka fara magana kaman ba da shi ake ba. Abasa wa tawalla, ya gintsa fuska ya ba da baya, an ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. Aka yi ta, sannan aka kewo aka faɗi da cewa aka yi abasta wa tawallaita, ya ji da shi kai tsaye ake, aka ce narkewa zai, saboda Allah ya mai faɗa kai tsaye. Aka zo wani wuri aka ce afallahu anka lima azinta lahu. Allah ya yi ma afuwa tukun, kwantar da hankalinka, Allah ya yafe ma tukun, amma me yasa ka ba su izini? To aka ce da ba a ce afallahu anka ba, aka fara cewa lima azinta lahum, narkewa zai saboda tsoron Allah. Tamma yau mutum ya ce wai shi duk abin da za a yi ma a je gaban Allah zai ba da ansa. Ba a san Allah ba ne. Da an san Allah mutum ba zai wannan maganan ba. Mutum bai san Allah ba. Ko ya ɗauki kayan mutane ya ce wai wani fa nake gaya muku wata rana da aka ce ya fita daga aikin custom, shi ogansu shi duk da ba iri ɗaya ba ne, amma ya ce abin da ya sa ya fita, zuwa ake yi in aka ɗauko kaya a bakin boda, in an zo sai a riƙa cewa aje mana namu, sai mutum ya aje buhun shinkafa ko ya aje abin nan, madara ne ya aje masu, in an tara wai sai ya ce ma yaran nashi, to kowa ya zo ya ɗauka daidai yadda zai iya biya, kowa ya zo ya ɗauka daidai yadda zai iya biya, kowa sai ya zo ya ɗauka. Shi wannan an zo a ce kai an san matsoraci ne, ba za ka iya ɗauka ba, tafi ka ba muri, kai dai je kai ta aikinka. Daga nan ma ya ce kai shi wannan aikin ma gare fita. To shi ogan in aka ban mai him sai kyalkace da dariya, ya ce duka wannan duk kun ban man ko, wato ni ne nake da ikon bi, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu can din, Allah ya kai mu, shi zai biya. Kaga wannan bai san Allah ba, wai Allah ya kai su can, shi yana zai biya. Wani ya azumin Litinin, ya azumin Alhamis, sai ya kwashe kayan mutane, ya cuci mutane. In an mai magana sai ya ce wai ai shi yasa yake yin azumin Litinin din ma da Alhamis, in an je can a ɗiba a biya a rage mai sauran. Mutane na ɗauka Allah abokin wasan su. Yau nan ni nike ba da misali, nan akwai wani da na sani, ana bani labari ya ci dukan da har sai da ba a gane shi ba. Abin da ya faru, classmate ɗin shi ya gani wanda sun yi makaranta tare, tare suka taso, sun yi makaranta tare, sai ya gan shi a wurin wani taro, security nan na biye da shi, wai shi sai irin abin nan ya bashi mamaki, ya bashi surprise. Yana wani wuri sai da ya zo zai wuce kawai sai ya ɗaga hannu irin ya taɓo shi, ya tabo shi ta baya, ya bugo shi ta baya, irin ya juyo ya gan shi ya mamaki. Da ya taɓa shi ta bayan nan, shi ya ci gaba da tafiya shi, ya dai san ba ya san akwai waɗanda ke bayan shi ba, bai juyo ya ga wane ne ba. Da suka rufe shi da bugu, kafin ya juyo ya taka ya matsa gaba can ya waiwayo, kafin ya waiwayo ya gane ya gane shi, ya ce a bashi, an riga an ɓaɓɓalla shi, an ji mai raunin da dole sai ya yi jiya ta watanni ma. Ya ce ai kala, to mu ina muka, ina ruwan mu, shi mahaukaci ne da zai dafa shi, bai san ko kai waye ba yanzu, ina ruwansu su. Wai ya je ya dafa shi, irin ya dafa shi a baya saboda ai mamaki, shi ya juyo ya mamaki.
Da waɗannan mutanen suka fara gwabzar shi, kafin ya je ya ci gaba da tafiya, ya juyo ya ga ana ta shirgan mutum a bayan shi, ya juyo sai ya gane shi, ya gane ai abin nan ne. Wallahi kafin ya juyo ba a gane shi. Ka gaya man yau wanda ya saba ma Allah aka je aka haɗa shi da mala'iku. Dan adam ne wannan. Yawan wanda ya fusatar da Allah aka je aka ce ma mala'iku khuzuhu fagullu, kaga irin yadda za su yi wa mutum. Wai amma mutum har ya riƙa cewa in ya je yana da magana. Annabawa wanda suka ce in an zo wuri uku ba wanda zai iya magana, ba wanda zai iya tunawa da wani. Aka ce kaga ranar da za a fito daga kabari a tafi wajen wurin tsayuwa, kaga ranar da za a je can a raba littattafan nan, kaga sadda za a zo a hau siraɗi. Ce wallahi ba wanda ya isa ya magana, ba wanda ya isa ya ce ya ma san wani ko zai iya taimakon wani. Ya ce kin ga mu annabawa abu ɗaya muka Allah ya ba mu iko mu yi, za mu tsallaka siraɗi mu koma muna kallon yadda al'umman kowane annabi yana kallon yadda al'umman shi za su tsallako. To shine aka ba mu dama mu riƙa cewa Allahumma ummati, Allahumma sallim. Addu'a kawai muke iya yi, iyaka abin da muke iya cewa kenan a wannan wurin. Annabawa har da ulul azmi. Kuma ba mu karanta ba ne hadisu shafa'a, ba ulul azmin ne aka je wurin su ba, annabi Adam ne aka fara zuwa wurin shi, aka taho aka jero ulul azmi duka guda hudun nan, kowa aka je wurin shi ya ce nafsi nafsi, yau ta kaina nake, Allah ya yi fushin da bai taɓa fushi irin na yau ba, ni ma ban san yadda za a kare da ni ba ma, ni ma ta kaina kawai nake. Sai an zo wajen manzon Allah. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za a zo wurin shi, Jibrilu ya tafi da shi, in an kai shi wani wuri ba fa magana yake ba, zuwa yake ya ce zan je ne a sanar da ni wasu tasbihatu da tahmidatu, in yi, in karanta, in karanta, in karanta, daga ƙarshe in faɗi in yi sujada. Allah zai shiru ya ƙyale ni ila ma sha Allah. A sujadan nan goshin shi na ƙasa, ya ce za a ƙyale shi sai sadda Allah ya so. Sannan ya ce irfa ra'saka, daga kanka, sal tu'ta, roƙi abin da kake so. Sannan fa ishfa tushaffa, nemi ceto in shi kake so a baka. Sannan ya ce ya Allah, mutane ne sun wahala sun gaji, so ake yi ya Allah ka ba da dama a yi hisabi, saboda kowa ya san matsayin shi, wanda zai shiga wuta ya shiga wuta, wanda zai shiga aljanna ya shiga shi aljanna, mutane sun shiga wani hali. Sannan ya ce a je a yi hisabi. Shi fa manzon Allah sai ya nemi wannan. Bayan an gama hisabin ma an gama rabo, hadda waɗanda aka ce za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba, ba suwa suke su kama shiga aljannan ba. Sai kuma annabi ya ƙara zuwa ya roƙo, ya ce ya Allah, waɗanda kai alkawari za su shiga aljannan nan ka ce ba hisabi, ga su sun zo, ka ba da izini su shiga aljanna. Ya ce ka je. Annabawa sun taru duka tun daga na farko har ƙarshe, ya Allah ana tsaye ana jira ka ba da izini. Shi ma da ya je wurin sai da Jibrilu ya kai shi wani wuri, an zo an hau kan mimbari, aka ce annabawan sun zo suna ta jira, suna ta jira. Sannan manzon Allah yana can shi yana ceto, sannan ya gama da can, sannan ya taho ya tarar da duk kowa annabawa ya tsaya yana jira, ga al'umman shi a gaban shi, ga kan mimbari. Ya ce zai hau, aka ce zai hau wani mimbari ya fi na kowa girma, na zinariya, yana haske. In ya hau kan mimbarin nan zai ga kowa daga cikin annabawa da jama'arsa a tsaitsaye. Sai Jibril ya ce masa kai ake jira, so ake ka je wurin Allah ka nemo izini a buɗe aljanna. Ce to Jibrilu kai ni inda za a kai ni. Shi ma ya ce Jibrilu zai tafi da shi, akwai wani wuri, ya ce nan aka ce in tsaya, kai wuce kai ta tafiya haka kai inda zai tsaida ka. Ya wuce ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, sai ya kai inda za a tsaida shi, an ja mai layi, nan za ka tsaya. Ya ce nan ne za a sanar da shi wasu tasbihatu da tahmidatu, wanda shi ne na farko wanda aka sanar, shi ne farkon wanda zai kira su, shi ne na ƙarshen wanda zai kira su. Sai a sanar da shi wannan, shi ma nan ya kira Allah, ya jinjina ma Allah, ya jinjina, ya faɗi, shi ba ya sa goshinsa ƙasa, ya daɗe. Sai Allah ya ce daga kanka, me kake so? Yau ba ranar sujada ba ce, ba ranar sallah ba ce, ba ranar yin sallah ba ne. Me kake so a baka? Nemi abin da kake so a baka, roƙi duk abin da kake so an baka. Yau ranar karrama ku ne, yau ne zan karrama bayina. Ya ce ya Allah, bayi ne annabawa duk sun zo, ana so ka ba da izini a shiga aljanna. Ya ce ai kai ake jira, dama na ce ka a buɗe ta sai ka zo, tun da ka zo yanzu je ka ka kwankwasa ka faɗi sunanka su buɗe. Sallallahu alaihi wasallam. To shine daga nan zai je ya kwankwasa a ce wane ne? Ya ce Muhammad.
Ce dama an ce kada mu buɗe sai ka zo. Daga nan za a buɗe ƙofa aljanna, a buɗe, shi kuma ya juya ya ce halummu ya ikhwani, ku taho annabawa, ya kira annabawa, sannan a zuwa shiga aljanna. Amma wani ya ce wai shi har ya shiga sau uku ma kafin a yi wannan aikin, saboda bai san Allah ba. Mu gane irin waɗannan abubuwa don mu gane girman Allah, mu gane Allah ya wuce wasa. Allah ba abokin wasanmu ba ne. Ya fito ko? Ta saboda haka waɗannan su ne abin nan ɗinsu. Ba a zuwa Allah ya riƙa magana ka riƙa magana. Ko a duniya in aka yi wannan tsarin, aka ce yau gwamna a jiha shi kaɗai ne, ko shugaban ƙasa a ƙasa shi kaɗai ne, aka gano ka iya sa hannunsa in yayi takarda, kai ma sai ka rubuta ka je contrary da wannan. Ya ce a yi, kai ka rubuta takarda a ce kada a yi, kuma da wannan letterhead ɗin nan mai dawakin nan a bisa, ka canza maganar shi. Radda ka shiga hannu za ka gane baka da wayo. Kai ko ba kai rubutu ba, in kai ikirari, in kana so ka gane gwamnoni na jin labari ko shugaban ƙasa na jin labari, fito yau ka ce kai shugaban ƙasa ne, kafin awa 24 ka ga abin da za a yi ma, kuma a gane da gaske kai ba mahaukaci ba ne, a gane kana da hankali. Har an samu wasu mutane sun fara bin ka suna cewa da gaske ne. An samu mutum kamar 10,000 sun bi ka, sun ce da gaske kai shugaban ƙasa ne. Ka ga abin da za a yi ma kafin wannan lokacin. To balle magana kai ma ka yi kuma ta warware tashi a bakka, ko gwamna ya magana kai ma ka yi ka warware tashi a bakka. Wannan fa 'yan adam ne, 'yan uwanmu. To Allah fa ba wasa ba ne maganan nan. Ya kamata mu riƙa gane abu bil jiddi. Shi yasa ake karatun aqida ko ina su. Shi yasa duk inda suka yi littafin su sai sun sa aqida a ciki, dan a gane cewa dokokin nan duk da ake faɗi, wanda bai san Allah ba zai yi su ba, ba zai bi ba. Ya dan fito ko? To wa hakaza wa hadha la yajuzu wa huwa sababun litadaburi. Wannan shi ke kawo sababin da zai sa ka ga ba a fahimtar juna tsakanin mutane, wa taqatu, da yanke ma juna, wal hasadi, da hasada. Domin mutumin da ya zo sayan abu, ka zo ka saya, ko kai ba sai da mai ba, kai ka sai, ko kuma wani abu, to saboda za a samu matsala. Wa gaida zalika, wa rawal Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala la yabi' ar-rajulu ala bai'i akhihi, kada ɗaya ya ciniki akan cinikin dan uwansa. Wa da Ahmad wa Nasa'i mithluhu an Ibn Umar. Na 10, al-gish wa tadlis fil bai'i. Yin gishu, gishu shine ɓoye aibi. Tadlis shine ai mutum dungu, a lankwashe wani abu, a batar da wani abu na aibi. Kamar yanzu mota ce ko wani abu, a mata fenti ko a mata wani abu, a saida ma mutum a ɓoye, ko tana da wani aibi. Gishu an san da aibi bayyananne wanda inda za a gaya mai, ko ya ƙi saye ko cinikin ya canza. Ko tunda yanzu misali aka zo za a saida mutum mota ko wani abu, in akwai wani aibi aka gaya mai, zai iya yiwa inda zai saya 10, yanzu zai saya ya ce 8 zai saya ko 7 misali. To sai ba a bayyana mai ba. Duk aibin da zai iya rage kiman ciniki ko ya sa mutum ya fasa ko kada ya yi, to in an zo ciniki ba aka ɓoye wannan aibin aka saida mai, an yi cuta, ba daidai ba ne. To za ka sai a bayyana. Falghishu la yahillu, dan haka ghishu baya halatta, ba a iya abun nan ɗinsa. Wa qad rawa Muslim wa ghayruhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya cuce mu wajen ciniki to baya tare da mu a lahira. Wa fi lafzin laysa minna man ghasha. A wani hadisi annabi ya ce wanda ya yi magudi a ciniki bai tare da mu. Wa kadhalika tadlisu manhiyun anhu wala yahillu. Haka nan dungu, ayi wani abu a ɓoye wani abu, ko a yi ma mutum cuta irin wanda muka yi magana ran nan, a je a yi wani dungu a ciki, shi ma dai cutar ce, a yi wani zamba cikin aminci a ciniki bai halatta, wala yahillu. Dalla alaihi qawluhu la tasurru al-ibl, kada ku yi a zo ku bar raƙumi misali bai shi abun nan ba da nono, a ƙitatsan nono, sai bayan an riga an saya, ashe barin shi aka yi kwana 2 ba tatsa ba, sai mutum ya saya ya tsammanin akwai nono sosai, sai ya je ya yi tatsa ɗaya sai ya gashe babu, dama ajewa aka yi, an yi rizabin nonon ne. Ko dabbobi, wal ghanam, ko awaki da tumaki wanda suka saya dan saboda nono, sai mutum ya ƙi tatsar su kwana 2, ai ta ba su abinci. Ranar nan da muka yi maganan kaji, Bashir ya ce za a ba su, a hana su, a ba su wata irin dussa ne a jiƙa ta, sai a ƙi ba su ruwa, sai bayan daga baya a ba su ruwa, sai su yi nauyi sosai. Mutum da ya jinjina sai ya ji da nauyi sai ya saya. Cuta ce, zalunci ne. Ko dabbobi a ba su shaka fashe ko a ɗura masu lokacin layya, a sau raguna a riƙa ba su wani irin a ƙwaya suna sha, Su dinga karo, in rago ne dinga karo da juna, ashe mahaukaci ne ragon, ba ƙarfi yasa yake wannan ba, haukata shi aka yi, an bashi ƙwaya ne ya haukace, yana ta karo, yana ta karo, a ce kaga yadda take ta karo, fitin nan rago ne, ji yake da ƙarfi, nan ko ƙwaya ya sha ya bugu ne. Sai an zo gida kwana 3 bai ga kowa ba, ƙwaya ta sakai, sai kaga ya koma lakab, ashe dama ƙwaya ya sha, haukata shi suka yake ta karo. Cuta ne wannan, sunan shi shine tadlis. Wannan kuma gashi nan abu nan, ko wannan kada ya ishe mu. Wa huwa min al-ghish. Wa ma'ana tadlisu an yuhassina sil'a. Tadlis shine mutum ya maida abu mai kyau, allati yuridu an yabi'aha tahsinan muaqqatan li ajal al-bay' wa katm al-aibi. Shine a maida abu mai kyau wani irin wanka wanda ba kowa zai iya yin shi ba, dan mutum ya zo ya gan shi fes, ashe ba kyau. An yi maida shi mai kyau ne na ɗan wani lokaci a gama cinikin. Wasu ma kanika ke ba mutum shawara, ya ce to motar nan fa ta fara abin da za a yi, ka zo a yi mata 'yan gyare-gyare, ka kashe mata dubu kaza kawai, sai a yi mata wasu 'yan gyare-gyaren da za ka iya sai da ita, mai saye bai gane ba ya saya, a zo a yi mata gyare-gyare a saida. Kwana 7 mai ita ya saya, wanda ya saya cikin kwana 7 ba zai yiwu abin da ya fito ba. Ana yin sati ɗaya, ana yin wata ɗaya, ina a shi tatan shi gumi, mota gumi. Ashe duk wannan aibobin ne sun ɓaɓɓallo, dama da gangan aka sa shi yayi dan ya rabu da ita. Wannan sunan shi tadlis. To kuma ana yi ko? Ta. Duk wannan abin da mutum ya ci, ya ci wuta balbal. Na 11, istimalul aymanil kadhiba litarwij sil'a. Mutum ya riƙa yin amfani da rantsuwa ta ƙarya saboda ya shigar da kayan shi. Zai zo mutum ne ya saida kayan shi, sai ya riƙa yin rantsuwa yana wallahi shi ma bai samo su haka ba, ko wallahi shi ma a haka ya samu. Mutum ya sai abu ₦10, ya mai da shi tun ma ba a fara ciniki ba ₦15, ya ce wallahi ya fi ka wayo, har ya je ya sau wannan abun a 15, a matsayin ya san yadda abubuwa suke, shi ya so a 15, kai ka fara dawowa 15. Kaga daga nan kwan sai da ma 20, sai ka ce an yi daidai, saboda gaskiya shi ma wanda ya saya ma asali 15 ya saya, da kai ka ƙara mai 5 ne ka amsa. Nan ƙoƙari yake 10 ya sau, ya ci 10 yanzu, amma fa wuta balbal. Sai wani ya ce haka ma ake cinikin ai yanzu. To kuma haka ake yi yanzu yanzu nan mutum zai sai abu, wani ma tun daga sayan dan ya rena ma wayo, in za ka sai da mai fili ko za ka sai da mai gida, da an zo rubuta takarda wai sai ya ce wai ka rubuta, ga fa kai kaga ya saya wurin ka miliyan 10 misali, sai ya ce so yake ka rubuta miliyan 12 a rasit, a rubuta rasit a sa miliyan 12 ya saya, ko a sa miliyan 15 ya saya, shi a rubuta mai a wannan wurin. Kai ma kuma da ka fi shi, in ka ga dama sai ka ce a zan da ya baka rasit ka rubuta abin da ka ga dama. Ka taimaki banna, ya rubuta abin da ya ga dama. Ha, ni zan saida ma yanda na saida ma haka zan rubuta, zan rubuta a haka. In ka ga dama kai ka tafi ka yadda takardai, ka je kai abin da ka ga dama, wannan kai ka sani. Amma ni ka saya 10 wuri na in rubuta in ce 12 ka saya, kuma ma da ƙasar da ake ansa haraji ne, da ka gane baka da wayo. Saboda ai su ƙasar da ake bin haraji na duk abin da ka sayar ka biya VAT, kuma ana aikin sosai, in sun zo ai akan 12 za su caje ka, sai ka biya akan 12 da ka sayar. Tunda ka sayar 10 ka ce 12, to akan 12 za su caje ka, na kawo harajin gwamnati akan 12 tunda aka ka sayar, ka saya saida. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma yanzu da rigima ta taso ya za a yi? Ka ba da takarda a matsayin 10 aka saya, kai an ce 10 ne, kai ka ce 12. To radda wata rigima ta taso sai aka gane cewa yanzu sato kuɗi ya zo ya saya wurinka, ka zo daga baya ka ce masu 12 ka saya, 10 ya saya, ga takarda ka rubuta 12 ya saya, kuma ana son yanzu sai an maida kuɗin nan, cinikin nan an tada shi dan ya ɗauko kuɗin wasu ne ya zo ya saya, yanzu an tada ciniki. To sai ka ce nawa za a baka, nawa za ka maida?
Yanzu haka akwai case a police station.
Ehe.
Yaro ya riƙe injin na mota.
To.
Akwai malamin yana ta masa wa'azi da ya masa bai ba su miliyan 5. Shi ya saya miliyan 1 da dubu 700.
To.
Aka sa kai case daura.
To.
Ya ce a kawo masa kuɗi daga Lagos, sai gashi a ce 300 ƙarya ne.
To kaji. To kaji ko? To. Ai in dai ka ce ka biya ma mutane sai ka shiga iya wuya. Ko kuma ka ba su wayar receipt ɗinka ka ce su je su rubuta abin da suka ga dama, nan ka fi hauka. Saura ka ɗan ka fara duka. Ka ba da receipt ɗinka ka ce a ji a rubuta abin da ka ga dama. To bayan an rubuto kuma ka dawo wata ran ga receipt ɗinka, ga sunanka, ga komi, ka sa hannu a ƙasa ka bashi, sannan ka dawo ka ce abin da aka rubuta ba haka ba ne, abin da ke cikin receipt ɗin kai baka san shi ba. Ba ma sai sun yi maka dariya ba sannan su rufe ka su ɓatan ma da kama tukuna kafin ka fito.
Dariya ma za su yi. Sai an fa tambaye ka an ce wannan rasit ɗin naka ne tukuna, kafin kai baka san me aka rubuta ba. A zo da rasit ɗin a yanko saman, a yanke ƙasan, baka ga ƙasan ba, a baka rasit ɗin ka ce wannan rasit ɗin naka ne, a ce ka ce naka ne. Ka tabbata naka ne? Ka ce na tabbata rasit ɗina ne, ga suna na, ga komi. Ka tabbata naka ne? To duba kwanan watan ka gani cinikin da aka yi, ka san da magana? Ka ce ka sani, wurinka aka yi shi, lalle wurinka aka yi. Sannan a buɗo ma ƙasan. To wannan kuɗin shi aka ce an saya a wurinka, saboda aka kawo kuɗin an je sato su yayi. Shi yanzu yana police station ma an doddoke shi, ya ce wurinka ya kawo kuɗin. Wannan cinikin bai yi ba tun farko, na haka maido da kuɗin da aka yi cinikin da kai. Ka zo kuma ka ce masu 10 ya saya, daga nan sai su yi dariya kawai su ce to lallai kai ma ashe so kake, sai su rufe ka su haɗa ku su yi ta duka tukun. Yawanci mutane ba su gane abu ba ne. An ce manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wata hanya da kake gani in ka bauɗe cewa za ka samu nasara a ciki, rashin haƙurinka ne yasa. Da ka bi daidai ma in dai abin rabonka ne za ka samu. Ya fito? To saboda haka in ya ce ma ka ce ba na yin haka, ni ba na yin haka. Abin da yake keke da keke shi ake da ni. Na sai da ma 10, 10 zan rubuta na sai da ma. In kai ka tafi ka je kai naka rasit ɗin ka ga dama, amma dai a rasit ɗina 10 ne, shi nike da kwafi a wuri na, ko ta je ta taso in an zo aka duba 10 ne a hannunka, 10 ne a hannuna, ga kwafin rasit na aji, zan ɓoye a cikin kayana, in an zo wani abu ya taso kuma gashi nan ni haka na sai da ma. To ai ni ina so in samu nawa ne, je ka can ka nema wurin su, ni ba ruwana. Shikenan ka fita. In kana so ka fita a nan duniya ma ka fita, a can lahira ma ka fita. In ko ka ce haka za a riƙa yi, mutuncin ka zai zube, wata rana za ka wulaƙanta kuma za ka shiga, kuma tun da kai ba daidai ba, ka saba ma shari'a, duk abin da aka yi ma kai ka sau. Ya fito? Fastimaluha ai mumhiqa lil kasabi wal baraka. Amfani da rantsuwa, mutum ya riƙa rantsuwa cikin kayan saidawar shi, wannan yana lalata albarkar sana'a. Duk sana'ar da kake, in dai kana ta rantsuwa a ciki, ka ce wallahi wannan abun mu ma kaza kaza kaza, kuma ƙarya kake yi, to za a baka abin da aka baka, ka samu kuɗin da yawa. In baka yi sa'a ba sai an baka kuɗi da yawa, shikenan kawai sai ka je sai a sanyo ma kuma rashin lafiya, sai kuɗin sun ƙare wanda ka samu, ko a sanyo ma wani naka, ko a jarrabe ku da wani abu, kai ta kashe kuɗin har sai ka ciyo bashi. Mu ga tsiya kuma an cire albarka. Lima rawa Hakim bin Huzam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce al yaminul fajira munfiqatun lisil'a ay mumhiqatun lil kasabi. Yace rantsuwa ta ƙarya wanda mutum zai riƙa yi a ciniki, a wajen saye da sanarwa, mutum ya dinga ƙarya yana cewa kaza, munfiqa lisil'a, lalle za ta sa ka sai da kayan, tana sa a sai da kaya. In kai rantsuwa, mutum ya ji kai rantsuwa ya ce to ai ya rantse a biya, to ai ya rantse a biya. Amma munhiqatul lil kasabi, amma tana ɗebe albarkan kuma abin da ka samu. Za ka sai da kayan, amma rantsuwan kuma mumhiqa, za ta kwashe albarkan abin da aka saida din. Muttafaqun alayhi. Wa qad qala jalla wa ala innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saida abun nan alkawarin Allah da ‘yan abu kaɗan da rantsuwoyi, wannan suke cewa bi aimani wa aimanihim thamanan qalilan, wanda suke sai da alkawarin Allah da rantsuwoyinsu da ‘yan kuɗi kaɗan, saboda ɗan wani abu da za su samu su yi rantsuwa ko su lalata alkawarin da suka yi da Allah saboda ɗan wani abu da za a samu. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan su ne wanda ba su da kaso ko kaɗan a lahira, ba su da rabo a lahira, ai laysa lahum nasibun kenan, in an ji an raba lahira su ban da su. Wala yukallimuhum Allah, waɗannan mutane Allah ko magana ba zai masu ranar lahira. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, ko kallon su Allah ba zai ba ranar kiyama. Domin abin da wasu malamai suka ce, Allah kawai duk wanda ya kalla ranar lahira, in dai kallo ne ba na fushi ba, to alaman zai shiga aljanna kenan. Allah ya kalli bayansa, to wanda duk Allah ya sa Allah ya kalle su ba kallo na fushi ba, to alaman su yan aljanna ne, za su samu rahama. To waɗannan ko kallon su ba za yi ba. Wala yuzakkihim walahum azabun alim, Allah ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai tsanani. Kun ga lokacin da aka ce mutane uku Allah ba zai kalle su ba, sai aka ce suna da azaba ta dindindin.
Aka ce tsoho mazinaci, mutumin da ya yi hurhura amma mazinaci, sannan shugaba ja'iri azzalumi, sannan talaka mai girman kai, ko kuma mudumin khamr a wani wurin aka jero, wanda koyaushe yana cikin maye. Duk waɗannan kallon su ma Allah ba zai ba ranar lahira, balle ya masu rahama. Mutumin da ya fara hurhura amma yana zina, la sauƙaƙe. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Mutane uku ranar lahira Allah ko kallon su ba zai yi ba, kuma suna da azaba mai tsanani. Fa qara'aha rasul, magana ya mai ai so uku, thalatha marratin. Fa qultu, shi mai ruwaito hadisi Abu Huraira ya ce, khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Ai ko waɗannan sun taɓe, sun yi asara, wai su wane ne ya manzon Allah, waɗannan su wane ne? Qala: al-musbilu, wanda ke jan tufafin shi a ƙasa shine musbil, wanda zai bari wandon shi ya wuce idanun sawu ko rigar shi ta wuce idanun sawu tana jan ƙasa da gangan, ko dai matashi ne ya ce saboda shi gaye ɗan gaye ne, ko kuma dattijo ne ya ce shi haka ya gada. Ƙarya ne, ba haka ya gada ba, shi dai haka yake yi. Can in an koma mutanen da, in ka kai shekara 60 baka isa ka ce babanka da yana sa wando yana jan ƙasa ba, ƙarya ne. Bai sa wando, iya ƙwamri yake barin wandonsa. In dai nan wajenmu ne Hausa Fulani, duk wanda ya kai shekara 50 ko 60 bai isa ya ce ya tashi ya ga baban shi yana sa wando yana jan ƙasa ba. Ko zai ce alan guburo suna yin wando dama ya ja ƙasa da can? Ba sa yin wando ya ja ƙasa, ko riga tana jan ƙasa, ba sa yin riga tana jan ƙasa. Wanda ma ke sa ya shara in ya ga dama shine za ta ja ƙasa. Yaushe suka yi kayan da muka koma muna kwaikwayon Yahudawa da Kiristoci, shine muka fara yin kaya suna jan ƙasa. Amma aslan mu dama can ba mu yo gadon sa kaya ko a al'adance da can mu ɓangaren mu dama nan wajen ba a san mu da yin kaya suna jan ƙasa ba. Allahumma illa ma watakila ce sarakuna su ja kuma su ɗin a kama a ririke, amma jan ƙasa ga maza ba a san shi ba. To kuma sai aka juya abin, aka ce in ma za a bar kaya su ja ƙasa, to mata ne aka ba wannan daman saboda rufe tsiraici, amma maza ba a ce su yi haka nan ba. To sai gashi mutane sai su ce saboda isa ko saboda abin da mutum ya zumbuleliyar riga, wani ko a masallaci haka za gan shi da jallabiya tana jan ƙasa, wani an magana sai ya ce wai a haka ta zo, a haka ta zo, kai a haka ka zo. Riga ce za a ce mata a haka ta zo in ba ƙarya ba? Me zai hana datse ta? Haka ta zo ita rigar ba ta datso, wani an datse ta lalace. To a batta ka a datse ita ta datse ka, tunda za ta jawo mutum ya shiga wuta. Tunda an ce duk abin da ya wuce idanun sawu na wando ko na riga, sauran da ya wuce nan wuta ne. Ba wai ana cewa kai koyi da wannan, shine ka'ida. Namiji akwai inda kayan shi za su tsaya wajen tsawo, in ka bar su wajen kwamri kai kayi haka kayi daidai, in ka wuce kayi ba matsala. Amma iya inda ba za su wuce ba aka ce dole su tsaya nan idon sawu, ko riga ce ko wando ne, iyakar su nan. In ka sun wuce da gangan to akwai matsala. Shine musbil. Wal mannan, sannan mai gori, wanda zai abu ya ta goranta ma mutane masu kaza. Ranan nan muka yi magana na aka ce Luqmanul Hakim ya yi ma ɗansa wasiya, ya ce ka tsare abubuwa guda takwas. Ya ce ga wasiya ta nan, ka tsare abubuwa guda takwas. Ɗaya daga ciki ya ce ka tsare tsalla akan lokacinta, sannan ka kiyayi yawan magana, sannan bayan haka nan ka riƙa kallon me abin da za ka sa ma bakinka, a bakinka ka riƙa kallon abin da ke bi ta makoshinka yana zuwa cikinka, sannan ka riƙa kallon suwa kake zama da su, abokan majalisarka. Hudu kenan ko? Sai ya ce sannan ka riƙa tuna abu biyu, ka mance abu biyu. Ya ce abu biyu da za ka riƙa tuna su, ya ce ka riƙa yawan ambaton Allah, kana tuna da Allah, ka yawaita tuna mutuwa, cewa za ka mutu. Abu biyu ko mance su, manta kyautatawar da kai ma mutane, sannan manta munanawar da su mutanen suka yi ma. Ya fito? Takwas na? A maimaita? Wannan ɗin? Jimu shekaran jayo wai mai bututu ke ta maimaita, yana tsoron kasa da wai. Cewa aka yi Lukmanul Hakim ya yi ma ɗansa wasiya ne, ya ce ga wasiya ta nan akan abu takwas. Abu takwas. Ya ce ka kiyaye sallah, kada ka riƙa wasa da sallah, ko da yaushe ka tabbatar ka yi sallah.
Na biyu, ka kiyaye harshenka, ka daina yawan magana, ka daina shiga abin da ba ruwanka, ka yawaita magana. Sannan ka kiyaye bakinka da abin da zai kai ma ciki, maƙoshinka, kakka riƙa saka wani abu kana haɗewa yana kai ma cikinka masifa. Ka kalli abin da zaka ci dai kenan a taƙaice ko kake ci. Sannan ka kalli suwaye abokan zamanka, da suwa kake zama. Zan yi magana akan wannan, a riƙe shi, mu maimaita shi, mu ba da fa'idar shi. Abu wanda kake zaune da shi, ka riƙa kallon kana tare da salihi ko kina tare da saliha. Ya ce nawa kenan? Huɗu. Sai ya ce sannan ka riƙa tuna abu biyu. Kaga biyun kenan. Na ɗaya cikin biyun shine ka yawaita tuna Allah, sannan ka yawaita ambaton mutuwa, ka yawaita tuna mutuwa shine biyu wanda ya ce ka yawaita tunawa. In an haɗa shi da kenan. Sannan ya ce ka mance abu biyu. Abu biyu wanda za ka mance, na farko, mance kyautatawa da kai ma mutane. Kada kullum kai ta kallon mutane a matsayin kai fa ka kyautata musu, don za ka yi gori kenan. Manta su kuma munanawa da suka yi ma, don in kana tuna munanawa su ba za ka kyautata musu ba kuma. To waɗannan biyun mance su. Ka kyautata masu, manta da ka kyautata masu, kai tunanin ka samu sakamako wurin Allah. Su sun munana ma, mance. Kada ka ce kai da wani har abada, ba daidai ba ne haka. In kaddara ma ya ma laifi, yi masa afuwa. Ai kai ma kana so Allah ya ma afuwa, dan me zaka ce kai da wani har abada? Ya fito? Can na baya da na ce salihi, mutumin zama da mutumin kirki, an ce wancan ayan aka yi masharhi, aka ce ‘yan wuta in sun je lahira suka ci azaba a wuta, za su yi kuka, su yi kuka, su ce famalana min shafi'in wala sadiqin hamim. Za su ce ba mu da wanda zai cece mu a yau, kuma ba mu da wani aboki masoyi wanda ke nuna mana ƙauna wanda zai mana taimako. Sai aka ce me yasa suka ce haka? Aka ce dalili shine idan mutum yana da aboki na kirki wanda suka yi abota da shi, idan shi aboki na kirkin ya shiga aljanna, ya je ya fara jin daɗi a aljanna, sai ya ce ma Allah, ya Allah, na duba cikin aljanna ban ga abokina ba. Sai a ce gaskiya abokinka na wuta. Ce ya Allah, a taimake ni a haɗa ni da shi, saboda zan aljannan nan tawa ba zan ji daɗin ta ba sosai, saboda abokina da na saba da shi bai cikin aljanna, ba ni jin daɗi. Sai Allah ya ba da umarni ya ce a fito mai da abokin saboda shi, saboda ya ji daɗin aljanna. Ba a so ɗan aljanna ya baƙin ciki, saboda aka a ɗauko mai abokin shi, shi ma a dawo da shi aljanna. Mutane su ta tambaya, to ai shi wannan ba waliyi ba ne, ba su da shahidi a gidansu, ba su da kaza, ya aka samu wannan? A ce ya ci arzikin abokin shi, saboda Allah bai so dan aljanna ya bakin ciki, shi yasa aka ɗauko shi da can, aka ɗauko shi daga wancan. To shine sai aka ce su ƴan wuta, to in suka duba su ba su da abu, duk abokansu suna cikin wutar tare. To sai su yi wannan kukan su ce to mu yau mun bani, mu ba mu da mai ceto, ba mu da aboki wanda zai tuna da mu. To kaga kenan ashe ana so wajen majalisa ko wajen zama ka riƙa kallon da wane ne kake hudda, da wane ne kike hudda. Ya dan fito? To shine wannan. Ta fito yanzu takwas ko? Takwas kenan. Ya fito. To shine nan. Wannan faqara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su wannan da aka faɗi aka ce aiko khabu wa khasiru, waɗannan mutane sun yi asara, sun taɓe ya Rasulullah. Ya ba da labarin su, ya ce almusbil wal mannan. Mannan shine mai gori. Na uku shine wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhibi, da wanda yake sai da kayan shi da rantsuwa ta ƙarya, wanda zai riƙa sai da kaya ta rantsuwa yana cewa wallahi kaza ko wallahi ba haka ba ne. Rawahu Muslim fi sahihihi. Wal ahadithu fi tahrim al ayman al kadhiba wa mahkiha lil barakati kathiratun. Hadisai dai da suka yi magana akan haramcin yin ƙarya, ai rantsuwa ta ƙarya, da kuma yadda rantsuwa ta ƙaryan take ɗebe albarka a ciniki suna da yawa. Ya fito? Abu na 12 wanda kuskure ne, at-tasahuli fi ma'rifati ahkamil buyu'i, shine mutum yayi riƙon sakainan kashi, yayi sako-sako. Kana so kai kasuwanci amma ka ƙi yadda ka je ka koyi hukunce-hukuncen da suka shafa, ka riƙa yi a jahilci kawai, ba ruwanka. Mun yi magana can cikin fiƙiwa ake cewa wanda bai san riba kala biyun nan ba, riban nasi, ribal fadli, to duk abin da ya saye da sayarwa ya ci riba, ba riba ya ci ba, riba ya ci, ya ci haram. Dole sai ka san nau'o'in riban nan, ka san kalan su, ka san yadda suke. An ce wanda bai san su ba ma, sarkin kasuwa ya kore daga kasuwa, ya kulle shago, a sa kwado sai ya koyo ya dawo.
Wa qad ahmala aktharul muslimina ta'allum al-ahkam. Da yawa yau mutane sun yi sako-sako wajen koyon hukunce-hukuncen saye da sayarwa. Wa tarku ma'rifatil ahkam qad yakunu bisababihi akl lil haram, aklu lil haram. Barin sanin hukunce-hukuncen ko ta dalilin shi zai sa mutane su riƙa cin haram. Wa bai'ul la yasihu, ko yin ciniki wanda bai yi ba. Aga zai zama ciniki, a yi ciniki wanda bai yi ba, ai in bai inganta ba komai ya ɓaci. Waqtina'ul amwali la tahil, ko kuma mutum ya sayi dukiyoyin da bai halatta ya saya ba, ya sayo su. La tahillu, fala budda lil ba'i'ina, dan haka ku ji ba makawa ga masu saye da sayarwa an ya ta'allamu usula ahkamil buyu, su je su koyi wato tushe manya-manyan usul. Akwai manya-manya, ƙanana-ƙanana wannan, amma manya-manyan abinci na ciniki to sai mutum ya san su. Hatta takuna najatuhum, hatta wannan zai sa ya zama su tsira. Walihadha ruwiya an Umar annahu kana yatufu bisuqi wa yadribu ba'd at-tijjari bid-dirrati. Shi yasa aka ruwaito Umar dan Khattab yakan zagaya kasuwa ya riƙa dukan wasu 'yan kasuwa da bulala, irin wannan bulalan ta kora doki, tsoban giya ko. Wa yaqulu la yabi' fi suqina illa man yafqahu, ya ce kada kowa ya sai da kaya a kasuwar mu sai mai ilimi, sai wanda ya san ilimin kasuwa sannan zai riƙa sai da. Bayan za ka fara ba wani an ce a kori sarkin kasuwa ya ce to shi ba sarkin kasuwa ba shi ba ya sani. To in shi ba bai sani ba, ba duk sai a kore su ba, rufe kasuwa kawai. Ya ce la yabi fi suqina, kada wani ya kuskure sai da kaya a kasuwanmu illa man yafqahu, sai wanda yake da ilimi ya san me ake yi. Wa illa akala riba sha'a am aba, in ko ba haka ba fa zai ci riba ko ya so ko ya ki. Amirul mu'minin fa yake maganan nan, ku duba maganan gata nan babba ce. Ya ce kada kowa ya sai da kaya a kasuwanmu sai wanda ya san hukuncin saye da sayarwa. In kau ba haka ba sai ya ci riba ko ya so ko ya ƙi, sai ya ci riba. Riban nan kuwa kun dai ji aibinta, ƙofofinta 72 ne. Ƙarami daga ciki shine kamar mutum ya zina da mamansa. Mafi ƙarami daga ciki shine kamar mutum ya zina da mamansa. Mafi girma a ciki shine mutum ya ci mutuncin musulmi ɗan uwansa. To kuma duk za a iya yin su a kasuwa. وروى الترمذي بإسناد حسن عن عمر أنه قال لا يبيع في سوقنا إلا من تفقه في الدين. An ruwaito bi isnadin hasan an Umar ɗin dai annahu qala la yabi'u fi suqina, kada wani ya kuskura, la yabi' fi suqina, kada wani ya kuskura ya sai da kaya a kasuwanmu illa man tafaqqaha fi dini, sai wanda ya karatu ya goge a addini, yana da ilimi. To yau da ka zo kasuwa dai kam ai daga nan sai dai ya shiru ko kasuwa maza ta mata, kasuwar Laraba, kasuwar sati, kasuwan kawo, kasuwan Mande, kasuwan ina, kasuwan gasu can haddada wata kasuwa can ina ne take can. Yanzu rikici ne yasa ba a zuwa wasu kasuwannin. Akwai Oduwa, akwai kasuwan abun nan gata nan, kasuwan magani, kasuwan ina, da duk kasuwanni ne da suke ci a ina ina, ai ta yawo ana bin kasuwannin nan kuma ba san karatu ba, to abu ya ɓaci. Ga wasu nan akhta'un sha'i'a bainar rijal, akwai wasu kurakurai wanda su wannan sun yaɗu ne a cikin mazaje, a mazaje ne yawancinsu. Wancan ciniki ne, wannan mazaje kurakurai ne su ma ga su nan, ai ba su da yawa waɗannan, haɗa su za a yi. Na farko at-tashabbuhu bi shababil gharbi fil albisati wa qassi shu'uri, wannan maza suka fi shafa balle matasa. Kwaikwayo da matasan yamma, Turawa, yaran Turawa, yaran musulmi sai su koma su ta kallon kwaikwayon yaran Turawa wajen tufafinsu, wajen aski, wajen kaya da rubuce-rubuce, wasu ma kayan ma masu muni. Ɗiyan musulmi za ta samu riga ta sa ba ta da mutunci, ba ta da kunya, kawai ta riƙa yawo da riga a gabanta an rubuta "I love sex" ko "I like sex", gaban babanta da mamanta, kuma baban ya iya karatu da rubutu, ta rubuta wannan. Irin wannan ba maganin ta kawai sai dai ta ji ƙofar gida ana ɗaura aure ba, matsiyaciya gaba da ta tunda she loves sex, to a tabi can ai mata aure ai ta yi. Matsiyaciya mara kunya, mara hankali. Ko shi namiji ya rubuta, mutum ya rubuta wannan kalman, ko ɗiye shi ta sa wannan rigan tana yawo a cikin gida, ya karanta ya gani ga abin da ta rubuta kuma ya ƙyale ta. Ba daidai ba ne wannan. Musulmi masu kunya ne.
Ko auren aka yi, ba a gaban ka aka ce za a yi ba, ba a san me za a yi ba. Kai fa kai daura auren ka sai masu ka, amma gaban ku za su ce suna, ko gaban ka sun zo su yi wannan rashin mutunci gaban ka. Amma yarinya ta rubuta riga, ta faɗi wannan mummunan magana a kirjinta, ga ta nan ta sa ƙaton rubutu, ko a bayanta ƙaton rubutu, ko shi namiji ya sa ƙaton rubutu, iyayensa na gani su ƙyale shi ya faɗi wannan mummunan magana. A nan muka karanta a littafi, har rubutun da baka gane ma ma'anarsa, kakka bari a riƙa sa shi a gidanka. ‘Ya'yanka su sa kayan da rubutun ba a gane me aka ce, kas su sa, saboda wannan rubutun zai iya yiwuwa watakila mubayi'a ne ga ƙungiyar shaidanu, amma da yaren da baka ganewa. In har za ka sa kaya mai rubutu, ka tabbata ka gane rubutun. Sannan bayan haka nan kuma ka sa shi inda ba za ka ɗauki hankalin mutane ba, domin yanzu mutum da rigar shi baya da tambala tambalan rubutu, ana sallah shi yana gaban wasu, in ba ya sa'a ba wani ana cikin sallan zai ba sallan ya tsaya sai ya karanta rubutun bayan wannan. Kaga an yi babban magana cikin sallah. To an yi, amma ana kallon yan yamma ana yin waɗannan abubuwan, za ka gani. Ko wajen aski, yaro ya aski ya bar gashi tim nan, ya aske nan, ya aske nan, ya bari tum, irin can na yamma ko kuma mutanen Lut. Wa tashabbuhu bil kuffari fi ma yakhussuhum min al albisati wal hay'ati al badaniyya al amma manhiyun an. Kwaikwayon kafirai game da abin da yake banta da su, kayansu da aka sani, ko shigarsu ko askinsu ko wani abu da aka san su suka keɓanta da shi, mafi yawa in an gani za a yi tunanin mutum kafiri ne. Wal hay'atil badaniya, ko irin tsarin jiki, ko irin wannan training din da suke su yi wani ƙirji dirke dirka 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 da suke, mu ba ce mu yi wannan ba, wannan hauka ne. To kada mu yi wannan kwaikwayon nasu mu zama irin su, manhiyun anhu, an hana. Da qaulin Rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa innahu minhum, duk wanda ya kwaikwayi wasu mutane to yana cikin su, sai a tada shi cikin su. Ali bin Abi Talib ke cewa duk wanda yake sha'awan kafiran nan a ransa, har dai akwai wani abu a ran shi da yake burge su nashi, wanda ya keɓanta da su, nasu ne, amma mutum yana jin yana son su, ya ce to wallahi ko zuwa yake yana kwana cikin Hijiru Ismail, yana kwana sallah, yana saukan Ƙur'ani, yana wallahi in ya mutu ranar lahira sai an tada shi cikinsu. Haka ya ce. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud bi isnadin jayyidin. Wa fil albisa, a wajen maganan kaya, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an lubsa thiyabil kuffari, annabi ya hana kada mu riƙa sa kaya irin na kafirai. Qala Abdullahi bin Amr bin al-As, ay ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alayya thawbaini musaffaraini, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba gani na da wasu kaya musaffaraini, aka ce irin kaman yalo ɗin nan sosai, an yi masu rini irin na yalo, tagwa da wando iri ɗaya. Faqala inna hadhihi min thiyabil kuffari la talbasha, ya ce wannan kayan irin kayan kafirai ne, ka daina sa irin su. Saboda haka ake cewa ba a sa su. Saboda haka waɗannan abun nan ne. Rawahu Muslim. Bayan nan fadalla ala anna al-libas al-khas bil kuffari la yahillu lubsuhu, wannan ke nuna kaya waɗanda suka keɓanta ma na kafirai kada sa. Wa kadhalika fi sha'ri, faqad khalafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahl al-kitabi fi sadli sha'ri, muttafaqun alayh. Su mushrikai sun saba wa manzon Allah wajen sakin gashi. Annabi ya sako gashin shi, ya sako haka, su sai su yanke su raba shi haka, su ware ta nan su jefa ta nan, ba sa yadda ya sako, ko da yawa sai su cire. Aka ce kada yi. To mu ba mu ma da shi, shikenan mama. Wa mushabahatuhum ay fi ma yakhussuhum min dhalika dakhilun fi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Kwaikwayon su a irin wannan ya shiga cikin maganar manzon Allah da ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kwaikwayi wasu mutane to yana cikin su. Qala al ulama hadha al hadith yaqtadi tahrim at tashabbuh bihim fi ma yahtasuna bihi. Wannan hadisin yana nuna kada mu kwaikwaye su, duk abin da suka keɓanta da shi to mu ban masu abin su. Ya fito ko? Intaha. Sai aka bayan na aka ƙara wannan ko wa kadhalika mukhalafatul mushrikin maqsudatun, haka nan saba ma mushrikai shine abin da ake so, wa ma'murun biha fil jumla, abu ne wanda an yi umarni da shi a dunkule, kada mu riƙa yi. Na san wani zai ce to malam, mutum ne ya sa kayan amma ba da niyyar shi ba kenan, ba niyyar shi ba ne ko? Salul Uthaymin an mai wannan tambaya a cikin Iktida'us Siratul Mustaqim, sai ya ce ko ba niyya, in dai kwaikwayon yayi daidai da nasu, ko da niyya ko ba niyya, laifin ya samu. Almushabaha Wai kwaikwayo ba sai in an yi niyya ba, in dai kwaikwayon ya yi daidai da nasu, aka kalla za a iya ganin ka kamar su, haka suke yi, kai ma haka ka yi, ko da niyya ko ba niyya, laifin ya samu. Ya fito ko? Ga wani nan kuma, wannan ko jiya na gani ko yau ne, ka ga matasa malam sun shiga gidan ƙwallo. Kwanan nan ƙwallo ake ta competition, ba ruwansu da lokacin sallah, an cika wurin makil, suna cikin gidan ƙwallo. Shine al-inshigalu bil qurati an salawati wal umuril wajiba. Mutane matasa sukan shagaltu yau da kallon ƙwallo. Wannan bai shafi mata ba, duk da ma akwai matan waɗanda wanda wata rana na ce maku na taɓa jin wani matashi kawai a gida yana ce, "Ha, yau mama, mama, yau za mu ci ƙaniyarku." Ta ce a ta ce, ya ce, "Wallahi ɗan ƙwallonmu ya dawo, yau za a buga ƙwallo, wai za a yi da Manchester." Ita maman 'yan Manchester ce, shi kuma yaron da shi da baban shi suka ce wallahi yau za su ci ƙaniyar zuma ba, saboda yau ɗan ƙwallonsu ya dawo, mashahurin ɗan ƙwallonsu, yau za a yi raga-raga da su, ya ci ƙaniyar su mama yau. To ƙwallonsu ita ya ƙwallo ce, kuma su ma 'yan ƙwallo ne, kuma an rabu, su suna wancan fatin, ita tana wannan fatin. To da aka ɗanta ya gaya masa, ya ce yau so sun ci ƙaniyar su mama. Na? Sosai wannan masifa ai nan din yanzu nan in ka kalli gidan ƙwallo, ba masallacin da ke tara mutane kamar gidan ƙwallo, babu shi. Kuma mutane su daure da kallon, ga zafi, ga masifa, ga cunkoso, duk su daure. Kuma ka dubi wata masifa, ko lokacin corona fa haka aka hana mutane sallah masallaci, aka ba yan ƙwallo na ƙwallo, kuma su je su kalli ƙwallon su, saboda ka gane abin faɗa da addini ne da ƙarya. In cunkoso ne ƙwallo, sallah minti nawa ma ake a gama sallan? To amma yan ƙwallon sun je sai su karanci ba su yi awa 1 a wurin. To suna kallo, suna cin kusha a wurin, suna ta yi, amma su sun ga gumi, ga wari, ga komi, ga cunkoson, ga komi, duk suna ta yin abinsu. Amma masallaci a ce ana an hana, har riƙe ma mutane kashedi. So da haka dai kai dai a ta tafiya dai kawai, Allah dai babu mafita. To haka za su yi cunkoso da ƙwallo, ƙwallon nan ta hana mutum, ta haɗa faɗa, ta faɗa, a yi faɗa. Yau gidan ƙwallo da a ce wani masallaci ne ake faɗa, har a ce an ɓurma ma wani ciki ya mutu, ina tabbatar maka gwamnati sai ta rufe masallacin nan. Amma gidan ƙwallo yau a yi ƙwallo, a yi faɗa a wurin, a yi doke-doke, a bugi wani, a cire ma wani haƙori, a ɓurma ma wani ciki, amma duk da haka kuma sai su dawo su ci gaba da yi, ba a rufe shi ba, shi ba hana su ba su. Saboda ita gidan ƙwallo ce, abin da suke yi suna bunƙasa wasanni, suna bunƙasa wasanni. Inda kwake bunƙasa addini, da an samu wata matsala, wani abun ma ƙarya ne, sai kawai a ce shikenan, tunda an yi haka an jawo. Allah ka ba mu mafita. Naka wannan shine abun nan ɗinsu. To yan ƙwallo akan wannan ƙwallo wanda za ta mantar da su wasu al'amura na wajibi. Wa zalika dalilu dha'fil iman, wannan shine hujja na raunin imani, aw zawalihi, ko imanin ma ya tafi gaba ɗaya. Qala ta'ala, fa khalafa min ba'dihim khalfun. Bayan da can an ambaci annabawa mutanen kirki, ga zuri'ar Annabi Ibrahim, ga zuri'ar Nuhu, ga Idris, ga kaza, ga kaza. Aka ce su waɗannan in aka ambato masu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujjadan wa bukiya, sai su faɗi suna masu sujada suna kuka. Haba malam, fa khalafa ai min ba'dihim khalafun, sai aka samu wasu 'yan baya suka zo daga baya, ina ruwansu su, yaushe ma suka yi sallah balle su yi kuka? Adaa'u salata, suka wulaƙanta sallah, wattaba'u shahawat, suka bi son ransu kawai. Fa sawfa yalqawna ghayya, to za su gamu da wani irin bala'i. Aka ce alghayyu ɗin nan wani tafki ne a cikin wutar jahannama, wani wadin ne fi nari jahannama, ghayy wani tafki ne a wutar jahannama. Aka ce ita ma wutar jahannama idan wannan tafkin ya ɗaga ya taso ya yi fushi, tana neman tsari da masifar da ke cikin wurin, saboda masifar shi tafi ƙarfin wutar jahannaman gaba ɗaya. Wani rami ne, wani kulogo ne na masifa. To za su haɗu da shi. Da aka ce illa man taba wa aman, sai wanda ya tuba ya zo ya abun nan ba, wattakhadha inda rahmani ahadan. Wannan su sai wanda ya riƙe alƙawari daga Allah. Alƙawari daga Allah nan shine ya dawo daidai, ya riƙe kalmar shahada, ya riƙe ka'idar ta, yana bi, yana tafiya daidai, to shine zai tsallaka. Amma in ba haka ba, to fassalatu rukunud dini, sallah ita ce rukunin addini. Yajibu taqdimuha ala kulli lahwin aw la'ibin, wajibi ne a gabatar da ita akan duk wani wasa ko wani abu mai ɗauke hankali, dole. Fatuqamu fi waqtiha, a tsaida ta akan lokacinta. Wa qad tawa'ada Allahu alladhina yashauna 'anis salah, Allah yayi alƙawarin azaba da kyacewa Akan mutanen da suke shagala game da sallah, fala yadhkurunaha, ai wannan li khiffati sha'niha indahum, ba sa ma tuna ba su yi ta ba, su manta da ita, su ta shagalin su saboda rashin girmanta a wurin su, ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Qala ta'ala: fawailul lil musallin. Wanda ya tabbata ga masallatan nan, alladhina hum an salatihim sahun, wanda suke rabkana a sallolin sai sadda suka ga dama su yi. Fa furida ala man sami al adhan an yujibahu, an faranta ma duk wanda, an fardanta duk wanda ya ji kiran sallah to ya tafi ya ansa kiran sallan nan. Wala yashtaghilu anhu bilahwin, kada ya shagaltu ya ta wani wasa, aw tijaratin, ko kasuwancinsa, aw nahwihima. Saboda haka ya tafi sallah. Ya fito. Na uku, istima'ul muharrami wa mushahadatir radha'ili wa qira'atil mujallati wa sufil habita. Matasa aka ce sauraren abin da yake haram na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, mun yi shi can baya ma kusan irin shi. Ya zama na mutum yana sauraren kaɗe-kaɗe. Matasa dai yau ba wanda zai taka masu burki sai dai muraƙaba ta Allah tabaraka wa ta'ala. Amma in ba haka ba, yana cikin ɗakin shi, abin da ya ga dama shi zai sa ya riƙa ji na kiɗi, abin da ya ga dama shi zai saurara. Ga kuma kaɗe-kaɗen nan sai dai mutum bai so, ga na 'yan wasan kwaikwayo, ga na nan ƙasan, ga na Turawa, ga in fima-fimai ne kowane da kiɗinsa da wane ne, ga na Inyamurai, ga na kai, ga shi nan ba iyaka, sai inda mutum har da na ƙasashen Larabawa, ga su nan su ma sun yi tsirara suna ta raye, suna ta kiɗi suna rawa. To mutum ya shiga ɗaki shi kaɗai, sai dai Allah kawai zai gani ya ƙi kallo ko ya abin da yake abin nan ba. Kuma dama su ma kallon ma inda aka saba kana kallo, kana kallo sosai, da ka zo kawai sai su riƙa turo ma cewa ga su nan, saboda an saba da kai kawai, kai kwastoma ne, ka saba kullum kana nan, ka saba kana zuwa, saboda haka kawai su ta turo ma kawai kai ta zaba. In ba yi sa'a ba, a haka kana jin shi wata ran kuma ka mutu. Na taɓa ba ku labari nan ba nan ba ma, daga ƙasa huɗu ba ce liman ya yi na Larabawa, yake cewa wani matashi yana kallon fima-fimai marasa kyau, sai ya yi rijista a kamfanonin da ke turo masa, ya yi rijista na shekara 5, ya fara kallo sai ya mutu. Da kafin ya mutu yana tura ma abokansa ne. To sai ya ga cewa ma tun da haka ne bari kawai ya haɗa su cikin account ɗin shi, tun da shi ya rijista kawai su riƙa gani su ma kai tsaye. Sai ya zo ya mutu. Da ya mutu suka ci gaba da kallo, su suna kallon miyagun abin da suka tuno da shi, suka ce kai, yanzu ba duk masifan nan da suke gani shi ma fa yana abin nan fa yana samun commission. Sai suka ce gaskiya ya kamata su sa a cire shi. Suka tura ma kamfanin cewa suna so a cire masu wannan, suka ce ai akwai code da suka bashi, in ba da wannan code din ba, ba da za a yi su gano nan ban shi balle su cire shi. Saboda haka ba yadda za su yi, kawai sai dai a ci gaba da turo mai, su ma suna gani har sai shekara 5 in subscription din fee din shi ya kare da ya biya. Amma ba ka ba yanzu ba da za su toshe shi. Kaga duk lokacin da aka tura mai a lahira shi kenan, sadda aka turo shi ma ya gani, sai a tada shi ya gani kuma ya anshi sakamakon ganin. Man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. Duk mutumin da ya rayu akan abu, akan shi zai mutu kuma akan shi za ta tada shi. In kana son alkhairi ya bi ka har lahira, ya alkhairi. Kaga yanzu da karatu ne, da Qur'ani ne ake karanta, da kaza ne aka yi, sai ta yi. Ran nan fa na ga wani clip an tura abin nan ba, wai wannan mutumin mai wasan kwaikwayo da ya mutu, Ibro, dan shi ya fito yanzu, shi ma dan gashi kuma sun yi kama, har hancin da ka gani kawai kaga hancin Ibro. Ya ce abin da ya sa ya fito shi ma yanzu zai fara wasan kwaikwayo saboda ya ƙara ɗaga matsayin baban shi, saboda duk rana in aka sa baban shi sai mutane sun yi addu'a wai sun ce Allah ya ji kan baban, Allah ya ji kan Ibro. To shine yanzu ya ce to Ibro ya mutu, amma fa Ibro na nan yanzu, gani na dawo. Saboda haka shi ya zo ne yanzu ya yi ma ko gaba da ma abin da baban ya yi. Aka ce to kwatanta mana kaɗan daga in abin da babanka yake yi. Ya kota shi, ya yi tafiya irin ta baban, ya yi magana irin ta baban, ya maƙe murya. Aka ce ka gaskiya nan kan ba bambanci. Ya yi buɗe hanci ya huro, aka gani kai daidai fa haka baban yake. Aka ce kai gaskiya wannan ya yi sa'ad ɗa. Ya ce shi so ke kawai zai zo ya kwaikwayi baban shi, ya yi daidai abin da baban shi ya yi, saboda baban shi ya samu babbar daraja, shi ma a riƙa yi kullum ana tuna da baban shi. To shi yasa shi ma yanzu ya fito, saboda haka zai kwaikwayi baban shi sosai. Shata ma ba kaga nashi dan ya fito ba, shi ma nashi ya fito, ya yi waƙa, ya yi alo alo mai ganga ya gode, ya yi bakan damiyan ma, baka ita ce da bakan damiyan ma ta Shata wadda ya yi, ba ita ce waccan ma. A ja baki a fasa ko mai tsoro baya gwaninta, ko wane ne ko dan wane ne, ta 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 alo alo mai ganga ya To ɗan ya fito ya yi yanzu, ya fito ya yi ta sosai. In ka ji baka cewa ba Shatan ba ne, shi ma ya gada, ya samu ya gaje shi, ya fito sosai ya yi. An zo an yi mai kuma mawaƙan sun ansa, ya yi ta. Wannan ita ce Bakandamiyar Shata. To ɗan ya iya ta, ya yi, ya fito shi ma ya yi, ce saboda a tuna da iyayensu. Na huɗu, irtida'u thiyabi dayyiqa wa shaffa, wai wannan wa shaffafa, ay wa italati sharibi wa halqil lihiya, shine babban. Yace gashi nan an zo kuma wasu matasan su kuma, a ban gama fassara wancan ba ko? Nawa uku dai ko? Wa mashahadatir raza'il ko, da halartar wuri na rashin mutunci, shine raza'il, da zuwa wurin da ba mutunci, ya matasa sai su tafi wurin, tafi gidan rawa. Akwai gidan rawa ƙasashen Larabawa, gidan rawa ake yi wasu ƙasashen, sai in yamma ta yi kawai ƙarfe 4 sai mutum ya tafi can, ba wai zuwa zai kalli fim ba, masu rawa ne za su zo suna yi a gaban mutane suna kallo. Dama nan ma ba akwai gidan ƙoroso inda ake ƙoroso, ana zuwa ana kalla. In marece ya yi kawai sai mutane su tafi su je su fara kallon 'yan ƙoroso. Bacci ba wanda yake. To daɗi kaji. A tafi ƙoroso ko a tafi gidan kallon 'yan dambe, a yi ta ihu a wurin, ana ihu, ana ashar, unduma zagi iri-iri. Wani ma dama da zagin zai yi. Ran nan wasu yara da na gani, wasu 'yan mata da aka ɗauko su a wani wuri, su kawai abin da suka iya ashar. Ɗaya ta ce ita sai ta ci kaza kazan wance kaza kaza, ita kuma ɗaya ta gama ta ce ita ma ta ce to wallahi ki bi ni, ni ma sai na ci kaza kaza. Wai su abin da suka iya zagi. Aka turo su a Facebook a gani, ga wasu nan su shahararru, su ba karatu suka iya ba, da yake ba su da rabo, su abin da suka iya ashar, kowace ta yi irin na gidansu. Ita wannan ta fara yi, ta gama ta ba wannan, ita ma ta yi ashar kawai aka sa. Ku gani waɗannan su abin da suka iya ashar, zagi. Allah tabaraka wa ta'ala ya an gaya mana, mun maimaita, hadisi ya zo, inna Allah la yubghidu kulla ja'zariyin jawaz sakhifun fil aswaqi jifatun bil layl, sannan himarun bin nahar, arifun bid dunya, jahilun bil akhirah. Allah tabaraka wa ta'ala bai ya san mutum mai kakkausan murya ta maganganu, yadda zai riƙa maganganu mai kakkausa, sannan wanda shi ba abin da ke gaban shi banda kawai ya za a iya samu kuɗi, shi tunanin shi kenan. Jawwa abin nan ja'azari, shi kawai abin da ya sani ina duk inda kuɗi suke ina za a nemo, ko yake halal yake haram, ko ta ina. Sannan kuma gashi nan jawaz, maganganu in zai yi kuma kakkausan magana, duk wanda ya ga dama zai faɗi ma mutane. Sakhifun fil aswaq, mai surutu a kasuwa, jifatun bil layl, idan dare yayi sai ka gan shi kamar mushe, kuma ba sallah ba salati ba karatun Qur'ani ba komi. Sannan ba haka nan himarun bin nahar, da rana kuma jaki, abin da ya sani kawai ya ci kara ya ci karmami ya sha ruwa, shi dai ya ci abinci. Sannan jahilun bil akhirah, in ka tambaye lahira ba ruwan shi da ita, bai santa ba ma. Alimun bid duniya, duk duniya abin da ka gaya mai a duniya ko ya sani. Wannan aka ce Allah baya son shi. Tamma ka auna ka ga mutane. Wa qira'atul majallat, da karatun magazines waɗanda suke akwai batsa a ciki, majallat khali'a waɗanda suke akwai miyagun abubuwa a ciki, mutum ya ta kallo har mai da can sadda abin da yake abun nan ba, takaddu majalloli ake saidawa na blue film da waɗannan phonography. Da duk a takaddun jaridu ake sai, a takaddun majalloli ake saida su, wuraren saidawa, bookshop, post office da sauransu ya ana saidawa. Ko kuma aka koma sai manya-manyan hanyoyi inda manya suke, aka koma ana yi a CD abun nan ba. In mutum ya zo ya tsaya aka nuna mai wani CD aka ga yayi haka, aka nuna mai wani CD, sai a ɗago ƙarƙashin takarda sai a nuna mai, ko dai wannan kake nema, sai su ce mu je can, to yi fakin a can wurin, a nuna ma akwai su da yawa, sai saya. Yanzu duk an wuce nan ma, a wayar kama za ka kalli abin da ka ga dama, ko ina kake so ka shiga akwai. Kuma in ka shiga wani wuri su ƙara nuna ma wani website, su ce in ka shiga nan ma akwai inda ma za a yi babba, akwai wanda ya fi wannan ma, su ta tallata ma, kai ta shiga kana saving, kai ta shiga kana saving. Duk sanda ka shiga za ka sa data, mutum ya ta kallo ya ta asara, yana kallon asarar dukiya da asarar imani. To wasu fil habita, da takaddu waɗanda suke na rashin mutunci, masu zubar da mutunci. Duka wannan ana so ne a gane maza matasa musamman kafin a je wurin mata. Na huɗu, irtida'u thiyabi dayyiqa, Ko sa kaya matsatsu, matashi zai zo wai in an je ɗinki sai a je a yi mai wani wai fitted, ko riga ce fa yanzu matasan nan sai a je a ɗinka wando matsatse, a ɗinka riga matsatsa ta matse mai ɗuwawu, yana tafiya ɗuwawun shi na bubul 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 bubul, kuma wai shi namiji. To me amfanin shi? Namiji ina ruwanka da kana tafiya kana kaɗa ɗuwawu? To ita kuma mace da aka ce ita nata ɗin haka yake ma, kaddara ita halitta ta haka take, ai ita kuma shi yasa aka ce ta sa hijabi mai faɗi kuma ta rufe, kada a riƙa ganin alaman motsin jikinta lokacin da take bin hanya. To amma su ma matan wata sai ta sa wando jeans, ta sa t-shirt, sai ta ɗauko wani hijabi kuma wai ta ɗora, wai ta sa hijabi, tana tafiya ciki kamar falwaya, gandar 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 gandar. In ta zo titi ga dama wai sai ta ruga. Mace da gudu, in dai mace ta ruga sai jikinta ya motsa. Haram ne yin haka, haram ne. Kaya da aka ce mace ta zama taƙanno za ta yi a ciki, ta sa masu faɗi, idan yana nuna alamomin gaɓoɓin jikinta ma, in ta je inda mutane suke sai ta kumbura hannuwanta, ta buɗa shi kamar ta buɗe babbar riga. Kaga gaba ɗaya ya nisan da jikinta, ta kulle a jikinta a ciki, ba a ganin alaman motsin jikinta a cikin kayan. Amma yanzu su ma masu hijabin wasu to suna yi ne daidai da jikinsu, fashion ne, shi ma hijabin fitted ne, daidai jikinta take sa a yi. Saboda haka ko ina ya mammatse ta, in ta yi haka da hannu sai ga kamar za ta yi dambe, har da wani karahuna ake sa a hannu kamar za a yi dambe, hannu ya matse ta gam. To me amfanin shi? Daidai kaurin jikinta, daidai kaurin hijabin. Wannan ba sunan shi hijabi ba. To balle maza, mutum ya kaya, wani fa in ya zo sallah fa a maza sai kaga sai ya ja wannan, in an zo sujada sai ya ja wannan, wani sai ya ja riga, in an zo sujada sai ya ja riga, ya rufe ramin duwawunsa. In ba ka ba kawai kana kusa da shi ga ramin hakwarin duwawunsa ya fito a sallah. Sallah yana da aibi, laifi ne, kwaikwayon Yahudu ne. Ba ka ba, ba abin da mu ba a samu mai haka nan ba, ba a ce mai kaya matsatsu ba. Namiji in yi kaya matsatse shi ma illa ne, dan zai riƙa nuna gaɓoɓin jikinsa. In ya zauna za a riƙa ganin alama al'aurarsa, in yana tafiya za a riƙa ganin alama al'aurarsa. To haka zai yi, ya zo ya shiga cikin mutane baya jin kunya, ya shiga cikin ina masallaci ko sai ya riƙa jawowa yana rufewa. Ba daidai ba ne. Ad-dayyiqa wash-shaffafa, ko kuma mara kauri mai shara-shara wanda za ta riƙa nuna jikin mutum, ana gani komi gashi nan alama komi an gani. Ko ka sa mai mara kauri, kamata ya ka sa wata riga a ciki ko ka sa wani wando ka rufe su dai a ciki, ba a gani. Kana jin zafi ka sa mai abun nan mato, nemo singlet ka sa komi ka rufe, ma a riƙa gani. Namiji dan ko fitowa ya da singlet haka, in dai singlet an rufe cibiyar shi, ai kaga ba, amma ya sa wata rigar sama ya sa wannan a ciki shi yafi, ya dora ya sa wani abu ya bi ta kafaɗarsa. To amma mace ta yi wannan laifi ne. Wa italatu shawaribi wa halqil lihiya, ko kuma ka ga mutum da zungureren gashin baki kuma ya aske gemu, ga gashin baki nan dososo amma ya aske gemu, su ya kwaikwaya, babu wani abun nan. Wani ko ya ce to tunda haka ne bari ya aske duka, duk an bata. Kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ai Annabi tun da yake da gemu ya fito masa bai taba aske shi ba har ya bar duniya. To mutum ya zo ya aske shi kwalkwal, ya zo ya koma ya bar gashin baki. Nan ran nan muka yi karatu da mata muka maimaita, dan mun karanta littafin tuntuni a can wancan nasu Uluwul Himma inda Nisa, aka ce akwai wani mutum a Madina mai kirki, malam kirkin shi ya kai kirki. Matan Madina suka ce, o wannan ga kirki ga halitta mai kyau, suka ce aibin shi guda ɗaya. Suka ce kuma wallahi aibin nan da za su iya mai maganin shi, ko nawa za a haɗa a duniya su yi mai maganin shi, da sun mai maganinsa. Aka ce aibin shi shine bai da gemu. An tambayi matan manzon Allah, matan Madina, wai menene yafi ba ku sha'awa a namiji, ku ga namiji? Suka ce mu ga fuskar shi ta saba mata mu. Kaga na ina kallon mutane. Haka aka tambaye su, doctor, aka tambayi matan Madina, aka ce ku me yafi burge ku ga namiji? Suka ce su kalle shi su ga fuskar shi ta saba mata su, amma su ga namiji fuskar shi kwalkwal kamar ƙwarya irin tasu, suka ce wallahi ba sa sa haka nan. Su duk namiji da suka gani haka ba sa son shi, ba sa so su ga namiji haka nan. Su ga fuskar namiji ta saba ma tasu, to su ne. Ita mace ba tos take kuyi daidai ba, ita kullun inda kake burge ta ka saba ma yadda take. Shine abun nan. Kaga kayan nan da kake ganin muna sawa da ba sa sa su, su namu ke burge su, sai su ga in mun sa yayi mana kyau, saboda shi ba shine nasu ba, ba irin nasu kenan ba. To da ka sanyo nasu ka zama dan daudu, shikenan sai su fara tsikarin ka kawai mahaukaci, ce ka zama mu.
Ka sa kayan nan, ka sa hula yadda su ba haka suke ba. In ka lura da su, wata rana za ka ga kana zaune ma, in ta zo da wasa kawai kaga ta ɗau hular ta kafa, ita ba ta ce kai ita ba bari ta gani ko hular, saboda sa ta da kake yi abun na burge ta, ita da ba hula take sawa ba. To da ka dawo ɗan kallabi fa, sai ka burge su. Eh, to ba mahaukata ba ne? Eh, to ba mahaukata ne. Amma yadda kake nan, akwai fa wani lokacin a abun nan ma Umar ɗan Khattab, shi kyau gare shi wannan da kyau, yana da kyau ne ɗan karen kyau. Sai ya ji mata kawai suna waƙa suna kiran sunan shi, sai ya ce wannan yaron kyan shi yayi yawa, ba mu taba ganin mai kyau kamar shi ba. Abin da za mu yi, mu ɗauke shi mu mai da shi Kufa. A farko sai ya ce ai mai aski, saboda gashin da yake da shi yana da gashi mai kyau, yana da ban sha'awa. Sai Umar ya ce ya za a rage mai kyau ne saboda matan nan kada su fitinu suna waƙa kan shi? Sai ya ce ai mai ƙwaryen molo. Sai aka je sa aka aske mai gashi. Da aka aske gashi sai ya ƙara kyau. Da aka aske gashi ne ya ce tab, ashe da mun sani ma da mun bashi da gashi shi, ai ya ƙara kyau. Kaman ga wata mota can fa danjarta tana kunna batir ba zai komai ba. Oh, to saboda haka sai ya ce, sai aka ce abun nan, sai aka ce ai ya ƙara kyau. Sai ya ce a ɗauke shi a mai da shi Kufa kawai, wanda ya ai mai gida can, ai mai komai ce ya aure ya zauna can. Sai su sahabbai suka tambaye suka ce to ya amiral mu'minin, can ma in ya je ai zai fitine su. Ya ce a gare ya fitini yan Kufa da ya fitini yan Madina, wannan fitine shi za ta yi yawa. To gaji to mu ko sai shaidan ya zo ya ce a'a, wai in kai in ka aske gemun shine ka ƙara kyau, shine ka ƙara zama yaro, shine to la lokacin da kake yaro kuma baka so a ce ma yaro. To yanzu kuma kai so kake ka koma yaro. Kamar matan ne, ita sadda take yarinya in an ce mata yarinya ta ce ni ce yarinya, ni yanzu shekara ta nawa? Radda kuma ta wuce yarinya ta zama tsohuwa, sai ta dawo ta ce ita yarinya ce. Sai ta riƙa saka ta ce ni ma fa da saura na fa da kuke gani nan fa, ni ma fa, ni ma fa. To an dawo baya kenan, sai ta fara dinki irin na yaran tana sawa. Hauka kenan. Kowa ya tsaya matsayinsa. To wannan kuskure ne in ba mutum yana da wani dalili ba. Akwai waɗanda suke da larurorinsu daban-daban, wasu watakila saboda yanayin aikinsu. Akwai wanda ma shi ya ce shi ya bar shi ma nashi ma rashin lafiya yake, wasu kuraje ɗima-ɗima su fito masa, ga su nan dai kowa da nashi larurar. Wannan dai ba a ce mana mu ne alƙalai ba, iyakan mu karantawa. Amma dai kwarjinin namiji, akwai wadda ma ta taɓa cewa, ni so ɗaya na taɓa jin wannan, ita wani ya zo neman aurenta da gemun shi, ta gan shi, bayan ta gan shi wannan sati ana so ta ba da report, kawai sati mai zuwa ta ga gemu ya ragu. A'a, sai kawai ta ce ta fasa. Aka ce me yasa ta fasa? Ta ce gaskiya ita tuntuni a ɗabi'a ta so take ta ga mai dogon gemu, to kuma ya zo da gemu da ya yi mata, yanzu kuma sai ya je gutsure shi, ya nuna nan gaba ma zai gutsure wasu abin, saboda haka ita ta fasa. Kaga wannan nata ai. To akwai wadda ita kuma sa shi ta yi, shi kuma da gemun nashi ya zo ta ce ba ta son gemu, shi kuma sai ya asko shi. Aka gan shi aka ce ina gemu, ya ce wai a'a ai shi gaskiya ya zo neman aure ne, ita ta ce ba ta son mai gemu. To wata sunnan ta fi wata sunnan, shi yasa shi ya aske waccan sunnan. Wannan shi mahaukaci ne. Ina ruwanta da gemu, akan jikinta yake? Mata son ka je ka nemi wanda take son gemu mana. Kuma yanzu komin gemun ka komin tsufanka, zunzurutu kawai shine magana. In kana zunzurutu duk magana ta kare. Kalli nan ɗaya da 'ya'yan gidan, in ka kallo tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu, na yi yare duk 'ya'yan shugaban ƙasan da waɗanda muka yi daga baya bayan nan, yaran 'ya'yan su gemu gare su. Haka ne ko ba ka ba ne? Ko ba su yi aure ba, ba su aure inda suke so ba? Gemun ko na gaske ne ko ba na gaske ba ne, amma suna da gemu. Turo tun daga can baya lokacin gwamnatin marigayi Sani Abacha, Allah ya ji kansa, da zuwa sadda aka taho har yaran Umaru Musa, na san wasu daga cikin su yara ne ƙanana ma da gemun su nan ILC sun zo hauri na gan su da yawan su da gemun su, yan yara ne kuma ƙanana. To taho dukka bibbiyo baya ka gani, ka gani duk yaran in sun zo da gemun su za ka gan su da gemu. Ko wannan da aka yi kwanan nan, shi yaran ai shi ma fuskar shi ba kwalkwal take ba, ko kwalkwal take? To amma in ga kuɗi zunzurutu su ne magana yanzu a wannan zamanin. Zunzurutu in kana da su ka gama magana, su ne kawai ko ina ka shiga da su, wannan zunzurutu. To wahal lihiya, sai su aske gemu su bar gashin baki doso su ba kyan gani. To kuma ma manyan duniya ma da ake ji da su yanzu, ka je ka nemo duk yau in kana so ka duba, ka je ka nemi Aristo, ka nemi Karl Marx, ka kalli Firirio, ka kalli Zwemer, ka kalli duk manya-manyan philosophers ɗin da ake gani, ka gaya man wanda ka gani ba gemu.
Ka je ka duba yau in kana so, duk ka je wannan gumaguman suna nan a cikin kundin duba kalmomi. Gumaguman nan, gumaguman, duk gumaguman nan da ka duba, kowane da gemu. Ko Adam Smith ka je ka diba, je ka diba shi ka gani, wanda shi master of economics ɗin, je ka diba duk ka gani, ka ga su ya suke. To kuma ma su kansu yanzu ko a cikin sojoji ai akwai waɗanda ake bari yanzu, 'yan ruwa ko 'yan ruwa, 'yan ruwa waɗanda suke sojojin ruwa, ba na barin wasu da shi ba, an ce yana da amfani. To na ƙasa ne da na sama su ba su bari, su ce ba za a bari ba. To na shida kuma ƙarya ne fa. Yanzu Saudiya in ka je sojojin ba da mai gemun zai hana. To har banki da nan inda ba dan an yi da gaske ba, banki ma sai sana mutane barin gemu, sai su ce wai a to gemu sata kuɗi zai yi. As-safaru lil khariji wa muzawalati radha'ili. As-safaru lil khariji, fita waje, irin tafiye-tafiyen da ake yi ana zuwa waje, wa muzawalatir raza'ili, su je can su dinga yin abubuwa na rashin mutunci. Matasa na yin wannan, in suna da kuɗi sai su tafi yawon shaƙatawa wata ƙasa. Ku diba lokacin da muke karanta Ala Ayyi Halin Tamut, wani ɗan mai kuɗi da ya tashi kawai ya ce yana so ya je shaƙatawa, sai aka ce ya je Bangkok. Ya tafi can Bangkok, ya je ya haɗu da aka haɗa shi da wata yarinya wadda tafi kowa shahara a iskanci a wannan wurin. Ta je sai su zo su yi rawa da ita, su yi fasikancin su, su yi abin da za su yi, ta tafi gida, shi kuma ya koma hotel ya kwanta. Ran nan kawai sai bata zo da wuri ba. Ya jira ta, ya jira ta, ya jira ta, bata zo da wuri ba. Shine lokacin da ta zo sai kawai ya rasa murnar da zai yi, da ya tarbe ta ya ganta gata nan ta shigo, ya ruga da gudu ya nema ta murna, wai sai ya faɗi gabanta ya sujudu shukure, wai sujadar godiya, sai ya mutu a wurin. Aka ɗauko shi a gawan nan, aka yi aka yi a miƙe shi kuma ya ƙi miƙo, aka nannaɗo shi haka, aka dawo da su ƙasarsu, aka rufe shi haka nan ya mutu a ciki, aka rufe shi a rami haka a Bangkok, kuma ɗan musulmai. Haka aka rufe shi a lankwashe a duken nan yadda yake, an yi an yi a miƙe shi bai miƙu ba, haka aka sako shi cikin akwati, aka yi su ƙasar shi, aka rufe aka da banza. Yana nan cikin Ala Ayyi Halin Tamut, waƙi'i ne shi. Istimalul alati musiqiyya, amfani da kayan kaɗe-kaɗe, matasa a mota ne, a ina ne, dukansu matasa sukan yi amfani da wannan, ba mazan ba, ba matan ba, amma maza suke iya fitowa ma bakin titi su ta yi, ko akan titi su ta rawa, ko a ɗaki, ko a wani wuri. Wa hadhihi al-umuru taqaddama bayanuha wa tahdhiru minha, waɗannan abubuwa bayani ya gabata a kansu, mun yi gargaɗi a kansu, shi yasa aka maimaita su cikin sauri. Wa akamuha wal adillatu alaiha, da hujjoji akanta. Wa rahimallahu abdan talaba salamata wa tarkal athama wa addal fara'ida. Muna roƙon Allah, aka ce Allah ya ji kan bawa, Allah ya ji kan baiwa wadda suke neman kuɓuta daga abubuwan da ba su da kyau. Wa taraka ai al-athama, wa taraka al-athama, wanda ya bar laifuffuka ya sani, wa addal fara'ida, sannan ya ba da abubuwa na farillai waɗanda ake so. To nan za mu tsaya, sai gobe insha Allah ta'ala mu ɗora alqira'atu wal mushahadatu wal istima' wa afatis sam'i wal basar. Za mu gansu su kuma yadda za a ji abin da aka yi magana. Duk dai kurakuran ne ake ta yi, ana ta magana a kansu, hadda kurakuran tafiya, kurakuran aure, duk za a gani a ciki, ya kawo daban-daban in qaddara Allahu lana albaqa. Tambihul awwah bi fadli la ilaha illallah, faɗakar da mutumin da yake mai yawan ambaton Allah, to ana so a sanar da shi wato falalan faɗin la ilaha illallah. Tana da gayatu ahammiya, shi yasa ake maimaitawa ana tunatarwa. Nan ba ta nawa za mu tashi yau ma? Na'am, a alhadi was saba'un, 71, nan ba ta 71. An Abi Hurairah radiyallahu an, an samo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce man halafa minkum faqala fi halifihi wallati wal Uzza, duk wanda ya rantse cikin ku, shafi na 94, duk wanda ya rantse daga cikin ku, a cikin rantsuwan ya ce ya rantse da Lata da Uzza, ba ya rantse da wani Allah ba kenan, falyaqul la ilaha illallah, to ya ce la ilaha illallah. Wa man qala li sahibihi ta'ala uqamiruka falyatasaddaq, wannan ya gabata baya. Wanda ya ce ma abokin shi zo mu yi caca, to yayi sadaka maimakon wannan maganan da ya faɗi.
Kamar wanda zai ce zo a yi zina, ko ya ce da zai samu wannan da yau ya yi zina, ko da ya yi wani abu, wannan mummunan magana, to mutum ya yi sadaka. Wannan kiyasan ne ga wannan. Amma wanda ya ce ma dan uwansa zo mu yi caca, ai zunubi ne babba. Ya ce a zo a yi, to ya yi sadaka maimakon wannan, bayan ya fasa kenan. Ba fa ya yi kuma ya yi sadaka ba, a'a, kada ya yi kuma ya yi sadaka saboda wannan maganar da ya yi. Ya fito ko? Ina fata an gane. Saboda wannan in yayi za ta zama mai kafara. Wa zahiru ay wa zahirun minhu jiddan fadlu la ilaha illa Allah, li'anna takunu kafaratun liqawlihi wa hasimatan lima sadara minhu wa hayatan li atharihi wa mahiyatan li atharihi. To in wannan la ilaha illallah za ta share duk waɗannan abubuwan da yi. Abu ne sananne cewa Lata da Uzza dai in an magana ai faɗin su ai kafirci ne ma. To in mutum ya faɗi wannan ya rantse da su, sai ya ce la ilaha illallah, su ne kafararsu. Alhadisu thani wa sab'un, hadisi na 72. Wa mimma huwa fi hukm al-marfu qawlu Sufyan bin Uyayna. Mai wannan ya ɗan sauri ya kashe mana da yana fitowa a rikodin ɗin nan sosai. Ran nan na ji shi ciki da yawa, wanda motar shi na ga ta can wajen kusa da generator. Eh, to ina tsammani ko ka ba da makullin kawai sai ka ba matasa su sai su kashe ma. Zai yi daga nan can dai take, gaban nan take gatan. To a ji a gano motan, sai a zo a gaya mai ita irin kalan abun. To saboda wannan zaka ji shi cikin rikodin sosai, yana fitowa ranar na ji da yawa. Ina ne? Saboda haka aka ce ma an amallahu alal ibadi ni'matan ay afdalu ay min an arrafahum la ilaha illallah. Allah tabaraka wa ta'ala bai yi ma wani ɗan adam wata ni'ima ba wadda tafi kowace ni'ima kamar yadda ya sanar da mutane la ilaha illallah. Kyauta ce babba da Allah ya sanar da mu la ilaha illallah, kuma ya ce mu yawaita faɗinta. Wa inna la ilaha illallah lahum fil akhirati kal ma'i fid dunya. Kalman nan ta la ilaha illallah, amfanin da za ta yi ma mutane a lahira kamar ruwa ne a nan duniya. Ana rayuwa ba ruwa? To haka kalman nan za ta yi ma mutum aiki kuma a lahira. Babban abu ne wannan kalma. Muna roƙon Allah ya samu rayuwa akai, mu mutu akai, dan tsarkin sunayensa. Wa mithluhu an Abi Qatada al-Ansari: innal mu'mina idha mata ujlisa fi qabrihi. Wato mumini shine al-thalith was sab'un. Mumini idan ya mutu akan zaunar da shi a kabarinsa. Fa yuqalu lahu: man rabbuka? A ce masa, wane ne ubangijinka? Fa yaqulu: Allah. Fa yuqalu lahu: man nabiyyuka? A ce masa, wane ne annabinka? Fa yaqulu: Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqalu lahu ay dhalika thalathu babun ila an-nar. Sai a buɗe masa ƙofa zuwa wuta a nuna mai. Fa yuqalu lahu: unzur ila manzilika, la manzilika law zikta. Ka kalli wurin da zaka zauna da ka karkace, to kuma ya karkace. Wa dhalika qaulullahi ta'ala: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Allah tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da wanda suka yi imani da magana wanda take tabbatatta a wannan duniya, ita ce la ilaha illallah. Wa fil akhirah, kuma a lahira kuma yana tabbatar da su, shine al mas'alatu fil qabri. Wannan tambayan da za a yi masu a kabari za su ansa kuma lafiya lau. Sun tabbata a nan suna faɗin la ilaha illallah, sun tabbata a kabari saboda sun amsa tambayan da aka yi masu ta la ilaha illallah, sun ba da amsa. Muna roƙon Allah ka samu cikin su. Alhadithu rabi was sab'un, hadisi na 74, mimma huwa fi hukmil marfu. Shi wannan yana da hukuncin marfu, an jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma rawahu Ibnu Jarir wa Ibnu Munzir wa Ibnu Abi Hatim an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qaulillahi ta'ala: faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Menene urwatul wuthqa? Aka ce la ilaha illallah. Wanda ya riƙe ta ya riƙe kalman da ya tsira, ita ce mai ƙarfin da in mutum ya riƙe ta ya sha. Alhadisul khamis was sab'un, wa mimma huwa fi hukm al marfu' shima ma rawahu ay Abdullah bin Humayd an Ibrahim wa Mujahid fi qawlihi ta'ala: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, Lalle waɗanda suka ce ubangijinmu shine Allah tabaraka wa ta'ala, thumma istaqamu, qalu la ilaha illallah kenan, shine sun ce la ilaha illallah, lam yushriku ba'daha shay'an hatta yalqawhu, ba su hada Allah da kowa ba har suka haɗu da shi. Alhadisu sadis wa sab'un an Abi Wa'il qala huddithtu anna Aba Bakrin laqiya Talha bin Ubaidillah. An ruwaito cewa Sayyidina Abubakar ya haɗu da Talha bin Ubaidillah. Faqala mali araka wajiman. Annabi ya ce ma Abu Talha, ai Talha bin Ubaidillah, ya ce me yasa na ganka kayi kasake, kayi shiru, kana fushi? Shine wajiman. Wanda za a ga yayi shiru cike da bakin ciki da damuwa shine an gan shi wajiman. Ya fito ko? Wajenmu shine a ga mutum cike da damuwa, yayi shiru, bakin ciki na damunsa. Sai ya ce qala kalimatun sami'tuha min rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innaha mujiba falam as'alhu anha. Yace wata kalma ce na ji manzon Allah yana faɗi wata rana, yana cewa wannan kalma ta samar da aljanna. Yace akwai wata kalma ta samar da aljanna, sai ni kuma na mance in tambaye shi in ce wace kalma ce. Kun gani, kun san irin wannan ya maimaita can baya. Sayyidina Abubakar, Umar ya zo ya ga Uthman bin Affan, ya mai sallama bai amsa ba, yana ya mai so biyu so uku bai amsa ba. Ya je ya ce masa Sayyidina Abubakar ya ga ya zo, ya ce kaga matsala za ta faru tun yanzu, an samu matsala, na yi ma Uthman sallama, na yi mai bai amsa ba. Ya ce mu je, suka koma wurin shi, ya ce me yasa Umar ya ma sallama ba ka amsa ba? Ya ce ban ji ba. Ya ce a ya ci, ya ce ban ji ba. To me ya dame ka? Kana bakin ciki ne dan rabuwa da manzon Allah? Wannan ba wanda ya fi mu bakin ciki, kowa na yi, sai dai mu ci gaba da aiki, mu yi haƙuri har mu haɗu da shi. Ya ce a'a, na manta ne in ce ban tambaye shi ba menene mafi mafita wanda ya fi sauƙi ga al'umman nan wanda in sun riƙe za su tsira. Ya ce kwantar da hankalinka, na tambayo mana. Na tambaye shi wata rana, na ce menene hanya mafi sauƙi ga al'umman nan su tsira a lahira? Ya ce wanda duk ya mutu yana faɗin kalmar nan da na gaya ma baffa na bai faɗi ba, to ya tsira. Ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In mutum ya samu wannan ya sha. Faƙala Abubakar ana a'lamuha. Ya ce ni na san wannan kalman da ya ce hiyal mujiba. Mecece ita? Hiya la ilaha illallah. Mutum ya same ta ya sha. Wa rawahu Ibnu Abi Shayba wa Abu Ya'la wa Ibn Yasa wa Daruqutni fil Afrad wa Abu Na'im fil Mufrad, ay fil ma'rifati, wa rijaluhu thiqatun. Ma'ana kaunuha al mujiba ay ta Badar da mai ita, ta sama mashi aljanna. Wal wajimu shine aka ce man huwa fi, shine alwajimu man huwa askanahu alhammu, shine wanda huwa man askanahu alhammu wa ghalabatu alka'aba. 67. السابع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه في حديث طويل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي إن نبي الله نوحا عليه السلام لما حضرته الوفاة. Annabin Allah Annabi Nuhu lokacin da mutuwa ta zo masa, kuma mu ma mu riƙe wannan muji, yana da gayatu ahammiya, mun karanta shi a cikin Numu'us Salihin. Yace qala libnihi inni qasirun alayka alwasiyya. Yace ni zan takaita ma wasiya, ga wasiya zan ma takaitatta, riƙe ta bayana. Amuruka bithnaini wa anhaka an ithnaini. Yace athnat an ithnataini. Yace zan umurce ka da abu guda biyu kuma zan hane ka game da abu guda biyu. Gashi nan zan gaya ma ka riƙe abu guda biyu kuma zan hane ka akan guda biyu, sai mu ji su. Abu biyu ka riƙe, abu biyu kuma na hane ka daga gare su, su kuma kada ka yi kenan. Ya fito ko? Waɗannan abubuwa guda biyu shine me? Yace amuruka bi la ilaha illallah, ina umartaka da yawan cewa la ilaha illallah. Fa inna samawati sab'a wal ardina sab'a law wudi'at fi kiffatin wa wudi'at la ilaha illallah fi kiffatin rajahat bihinna la ilaha illallah. Yace abin da yasa na ce ka yawaita la ilaha illallah, domin sammai bakwai da ƙasa bakwai da za a ɗauke su a sa su a ma'auni, a wannan hannu na ma'auni guda ɗaya, wa wudi'at la ilaha illallah fi kiffatin, a ɗauki la ilaha illallah a sanya ta a cikin tafi ɗaya, ɓangare ɗaya na ma'auni, rajahat bihinna la ilaha illallah, to da la ilaha illallah za ta rinjaye su. Ya umarce shi abu ɗaya ko? Na biyu, wa subhanallahi wa bihamdihi, sannan ka yawaita cewa subhanallahi wa bihamdihi. Kaga la ilaha illallah, subhanallahi, Wa bihamdihi, su kuma ka yawaita su. Fa innaha salatu kulli shay'in, ita ce addu'a komi, kowa na cewa haka, saboda da ita ne kowa ke cin arziki, da ita ce kowa ke azurta. In kana so ka ci arziki haka mutu ba gane asirinka ba, yawaita wannan. Kai, mu ɓoye kai. Ha, izawi, izawi, ko mu kwana ne kai kwana ko? In kana so asirinka ya ruhu, a kasa gane ya kake yi, ka yawaita la ilaha illallah, ka yawaita cewa subhanallahi, da ita kowa ke cin arziki. Duk kowa arzikinta ne yake ci. To kaga a zo rabo, shi yasa ka ce bayan ka zo kwanciya, kowa ya kwanta bacci, ka zo ka ce subhanallahi so 33, alhamdulillah 33, ka ce Allahu akbar so 34, kai shiru. Daga nan ba wanda zai ga bayan ka insha Allah ta'ala. Kai ka aka gama rayuwarka ba za ga asirinka ba zai tono ba. Wala zai. To wannan Nuhu ne fa, ka kalli Annabi Nuhu, shi ya gaya ma ɗansa. Kun san dai yanzu mutum in zai mutu, in duk shike da duniyan nan, wa zai ba? Yanzu sarkin duniya in zai mutu, inda hali wa zai ba ya ci gaba da sarauta? Ko nan da muka zo yanzu muka yi magana karatunmu na jiya, ka kalli mulkin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Da aka zo, ina aka tafi da mulkin? Gidan shi. Sai aka zo cikin 'ya'yan shi aka zaɓo wanda ya fi ilimi kuma wanda zai gudanar, aka ba shi Annabi Suleiman. Sannan kuma shi ya adda ya ce, ya Allah, wannan mulki da ka bamu, kakka ba kowa ma irin shi a bayanmu. Shi yasa da Annabi Suleiman ya mutu, sai aljanu ma suka watse kawai, kowa ya ci gaba, ba wanda ya ci gaba da mulkin gidan bayan shi. To kenan kaga yana nuna mutum ko shi sarkin duniya ne, duk abin da yake riƙe, in son samu ne, in zai sauka dan shi zai ba. Haka ne ko? To shi ne shi Nuhu, shi ba wannan ya kalla ba, sai ya ga cewa bari ka gani ya ba 'ya'yan shi abin da zai mutu. Sai ya ce, ina yi umartar ka da kakkuiwa kakka sake. Kuma babban yake gaya ma wanda yake kaga wancan ɗayan shi bai bi ba. To cikin wanda suka bin ne yake mawasiya, bari in gaya ma abu biyu lokacin zai mutu. Ka san ko a saurari wannan magana. Annabi Nuhu ya yi sama da shekara 1000 fa a duniya. To yau zai bar duniyan nan, ya gaya ma ɗansa, ya ce masa, zan gaya ma abu biyu. Wanda ya ga irin wannan, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya ga abin da ya ce zai gaya mutum abu biyu, ba mun saurari wannan magana ba. Ya fi shekara 1000 a duniya, ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, ya ga ta shekaran jiya, ya ga ga sunan. Ya ce to bari in gaya ma abu biyu, kuma masoyinsa yake gaya mawa, dan ɗan shi yake gaya mawa. Ai ko nan wurin muna sakaki. Addu'ar da manzon Allah ya koya ma waɗanda ya fi so, ya koya ma ɗiyarsa, ya koya ma Sayyidina Abubakar, ya koya ma Abbas, bai kamata a ce mu ba mu iya ta ba. Saboda waɗanda ya fi so, daga cikin waɗanda ya fi so ne waɗannan, ya koya masa waɗannan addu'o'i, ya ce ya ba su, kuma mu zo mu abin nan. Wani har sai da ya gaya mai, ya ce ina son ka ma, ya ce lallai ina son ka, to kakka bar yin addu'a kaza. Kaka ya kamata mu riƙe waɗannan addu'o'i. To haka nan shi ma yake cewa, ya ce to ɗana, zan bar duniya, na gaya ma ga abu biyu nan ka riƙe, kakka bar su. Ka ce la ilaha illallah, an faɗi maganarta. Ka yawaita cewa subhanallahi wa bihamdihi, fa innaha salatu kulli shay'in, ita ce addu'a komi, kowane abu haka yake cewa. Wa biha yurzaqul khalqu, da wannan ne ake azurta halitta. Malam Sani, da wannan ne mai yawan faɗin ta za a azurta shi. Wa an haka, ga biyun da na hana ka nan, mun ji wanda ya ce yayi waɗannan guda biyun kuma ka kiyaye su. Ani shirki, ka kiyaye shirka, wal kibr, da girman kai. Masifa ne shirka da girman kai, bala'i ne, to suna ɓata mutum. Saboda haka nan shine na aka kawo, aka ce wannan wasiya ne, ta'til wasiyatu liwaladi Nuhin wa ba'daha liwalidayhi bi khitab ath-thasniya. Wa idha kana al-qasd mu'allif ya kawo wannan, ala ukhbirukum bi wasiyati Nuhin, wani ya ce bana ba ku labarin wasiyar Nuhu ba? Qalu bala. Awsa Nuha ibnahu, Nuhu yayi ma ɗansa wasiya, fa qala libnihi ya bunayya inni usika bi ithnataini, ina umartaka da abu biyu, wa anhaka an ithnataini. Usika bi qawli la ilaha illa Allah, fa innaha law wudi'at fi kiffatin wa wudi'at as-samawati wal ardu fi kiffatin larajahat bihinna, walau kanat hilqatan laqasamathunna hatta takhlusa ila Allah. Wannan koda a ce abun nan ta zama kaman a ce zobe ne ta wannan da la ilaha illallah ake kai, sai ta kai har sama, sai ta bule ta kai sama. Wa bi qawli subhanallahi alazim wa bihamdihi, shine dan bambancin subhanallahi alazim wa bihamdihi, fa innaha ibadatul khalqi wa biha tuqta'u arzaquhum, da wannan ne ake yanko masu arzikin su. Wa an haka an ithnataini, ash-shirk wal kibar wal kibri, shirka da girman kai.
Fa innahuma yahjabani anillahi, suna tare mutum tsakaninsu da Allah. Da shirka da girman kai suna sa mutum shamaki tsakanin shi da Allah. Qala faqila ya Rasulullah, amin al-kibri an yattakhiza ar-rajulu at-ta'ama fa yakunu alayhi al-jama'a aw yalbasa an-nazif? Yana daga cikin girman kai mutum ya ɗauko abinci ya ce a zo a ci tare, ya ce abun nan ba ya ba jama'a ya ce su ɗaukan masa, ko ya zo su ci tare ya ƙi ci. Amin al-kibri an yattakhiza ar-rajulu at-ta'ama fa yakunu alayhi al-jama'a aw yalbasu an-nazif. Mutum yana daga cikin girman kai ya ɗauko abinci su taru da jama'a ya ce abun nan ɗinsa ne ya ƙi ci, shi ya ƙi cewa abun nan ne, aw yalbasu nazif, ko ya sa kaya masu kyau. Qala laysa ya'ni bil kibr, ya'ni bil kibri, innamal kibru an tusaffiha al khalqa wa taghmisa an nas. Shi girman kai shine kamar da mutane wawaye, ka rena su, ka riƙa lalata ɓata masu rai, ko kuma dai can da aka ce shine wannan gamtun nasi wa bataril haqqi, ko batarul haqqi wa gamtun nasi. To wannan dai shine. Sai so muke mu cike 10. Alhadisu thamin wa sab'un an Ummu Salma an Abdullahi Aljahni an ammihi an Abi Mushja'a an Adnan an Uthman bin Affan maridan. Wato udna ma Uthman bin Affan maridan, da mu da Uthman dan Affan mun gaida wani marar lafiya. Faqala lahu Uthman, qul la ilaha illallah. Yace mai kace la ilaha illallah. Faqalaha, sai ko ya faɗi. Faqala wallazi nafsi biyadihi laqad rama biha khatayahu fahattamatha hatman. Yace wallahi wannan kalma da ya faɗa an jefa ta cikin zunuban shi, sai ta yi watsi da zunuban gaba ɗaya, ta fitar da su, ta yi kace-kace da su da aka faɗi, ya faɗi wannan kalma. Faƙultu lahu ayyu shay'in taquluhu, menene kake cewa? Aw shay'un, ayyu aw shay'un ne samaituhu, ay samaitahu min rasulillah, yanzu wannan maganar daga manzon Allah ka jiyo? Qala bal samaituhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ji ne daga manzon Allah. Fa qulna ya rasulullah hadhihi hiya lil maridi fa kaifa lis sahihi. Da muka faɗi wannan muka ce to wannan marar lafiya kenan, shi mai lafiya fa? Fa qala hiya lis sahihi a'zamu wa a'zamu, ai ta ma fi aiki ga wanda yake lafiya lau, wannan ta fi girma, ta fi girma. At-tasa wa sab'un an Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala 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 Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma yastati'u ahadukum an yaksuba kulla yawmin mithla Uhudin dhahaban? Yanzu ɗayanku ba zai iya samun lada ba kullum wadda ta kai girman dutsen Uhudu? Yanzu ɗayanku zai kasa samun lada kullum wadda ta kai girman dutsen Uhudu? Qalu wa man yastati'u dhalika ya Rasulullah? Wane ne zai iya nemo lada wadda ta kai girman dutsen Uhudu kullum ya Rasulullah? Qala kullukum yastati'uhu, ya ce kowa zai iya daga cikin ku, kowa zai iya yin aikin da zai zamo masa lada kamar girman dutsen Uhudu. Yace subhanallahi a'zamu min Uhudin, in ka ce subhanallahi ladar da aka baka tafi girman dutsen Uhudu. Amma shaidan ya bari. Wala ilaha illallah a'zamu min Uhud, in ka ce la ilaha illallah tafi Uhud girma. Wallahu akbar a'zamu min Uhudin, Allahu akbar tafi Uhud girma. To yanzu Malam Sani aka ce bayan sallan nan ka gama ka ce subhanallah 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 sau 10, alhamdulillah alhamdulillah 10, Allahu akbar Allahu akbar 10, ka koma kai la ilaha illallah la ilaha illallah 10, ko ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ka ƙara subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar kai 10, duk ɗaya fa Uhudu, duk ɗaya Uhudu, hudun nan Uhudu huɗu, Uhudu huɗu sau 10, 40 kenan. To a lokaci ɗaya cikin minti 5 ka samo Uhudu sau 40. Ya ka gani girman dutsen Uhudu fa, a sama mil 1 ne, a ƙasa mil 7 ko 8. Mil daga nan mil 8 ya kai ina? Na? A za ka bata ka sani mil fa aka ce. Da ba ka zama gane ne wala zari. To ya ba wuce kawo. To saboda haka wannan wani zai kasa yin wannan. Alhadithu 80 shine zan za a tsaya. Al-80, 80 daidai. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an samo hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Qala laysa ala ahli la ilaha illa Allah wahshatun fi quburihim, ka'anni anzura ilaihim Idan falaqatil ardu anhum yaquluna la ilaha illallah wan nasu buhumun. Allah ka tsare mu. Yace babu tsoro, babu tsoro a ranar lahira a cikin kabari ga masu cewa la ilaha illallah. Masu cewa la ilaha illallah ba za su ji tsoro a kabari ba. Yace faka anni anzuru, ni kaman gani ina gani ranar da ƙasa za ta tsage mutane su fito, suna fitowa, ya ƙuluna la ilaha illallah, suna cewa la ilaha illallah, wannasu buhumun, a lokacin mutane ba su da komi, wanda kuma ba mai ita ba yana firgice. Buhumun, in an ce buhumun, ba komi a hannun mutane. Wal muradu huna bil buhumi alladhina laysa ma'ahum shay'un yughnihim inda Allah ta'ala min azabihi, ba su da wani abu da zai kare su daga azaba Allah a ranar. Wa inna ma yakunu ma'ahu ma yughnihi ahlu la ilaha illallah, kawai wanda yake da wani abu zai mai amfani ran nan, wanda yake cewa la ilaha illallah. Amma sauran mutane za su fito dai su zazzare ido, wahum buhmun, ba su da komi, ba su da abin da zai sa su tsira, saboda ba su mutu da la ilaha illallah ba. Fal naktafi bi hada. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu rayu cikin ahli la ilaha illallah, kuma mu mutu cikin ahli la ilaha illallah, mu tashi cikin ahli la ilaha illallah bimannihi wa karamihi wa fadlihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.